To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Alfarman sayyidul wujudi, imamul mursalina, manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, mun sake dawowa, muna tare da Shek Alaramma Sanusi. Muna tare da Shek Alaramma Sanusi. Jama'a da ke sauraron mu, ku zo mu ji karatu. Ku zo mu ji karatu. To, Muhammad Ibrahim na gaisuwa. Jama'a da ke bibiyan wannan shafi, yau za mu ji karatu. Za mu ji karatu, za mu ji bayani sosai. Kardi, ina gaisuwa. Malam Misbahu, ina gaisuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, sunana Sarki Zaki MKK dan Alasalu mai kankan. To jama'a, ina magana kai tsaye da kasan Amerika, muna tare da babban shehin mun nan Alaramma Sanusi, shararre a gun a karatu na addinin musulunci kuma na Kur'ani. Insha Allah za mu zo da shi gobe ranar
Yau kenan.
Ranar Talata, in Allah ya so ya yarda, ƙarfe 4:30 agogo na Najeriya. A zo a same mu a kan zance guda-guda, shine kare janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kowa in ya tashi shi kaga taba sahabi yake yi, ya taba sahabin nan, ya taba sahabin nan, har yanzu an tuma akan sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake tabawa. To taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni da kai mun san cewa babban musiba ne a cikin musulunci. To amma za mu zo da Shek Alaramma Sanusi akan wannan zance, amma kan haka jama'a ku ji zance na minti 2 a bakin malaminmu Shek Alaramma Sanusi kan Allah kai mu gobe. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna tare da Shek Alaramma, za mu ba ku minti 2 mu fara karatu.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
To Shek, bismillah, da mun so ka mana zance na minti 2.
Da shi a bar waya ya tsaya haka.
Janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin ya dace Ta ya ake kare Annabi sallallahu alaihi wasallam?
waya ya tsaya haka, ya tsaya daidai.
Ya zaka kare mana Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ababen da musulmai ke yi?
Ta yi daidai yanzu
Saboda yau bai da ban mamaki ka ji an ce wai kafuri ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan kasan addininsa kenan.
Jama'a, kuma ka kan layi, shehi ya yi set, Shehi na jiran mu.
Kuma ko da kafuri ya yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tashi ne mu je mu yake shi.
Kowa ya share wannan program kamin mu zo da shehi, muna tare da babban malamin mu Shek Alaramma Sanusi kowa ke son ya ji muryarsa akan wannan layi in Allah su ya yarda.
Amma yau muna cikin zamanin da kaga musulmi ya zo yana taba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana taba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shek, wani zance zaka kake mana da shi da minti na minti 2 kan Allah kai mu gobe?
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ثانيا. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba shi babban kariya.
Jama'a, shehu na jiran mu sauran minti 1 insha Allah zan saka shehi. Lokacin farawa bai kai ba, sauran da minti 1 za mu fara in Allah ya yarda.
Domin shi Allah shi yake ce masa ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka min al-mu'minin.
Amma Shek ya yi ready, Shek na kan layi yanzu haka yana tare da mu jama'a.
Allah ya isan maka ya kai wannan babban annabi da kai da duk waɗanda suke biye da kai daga cikin mu'minai. In an ce waɗanda suke biye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ittifaqan su ne na farko farko sahabbansa. Don haka ba su kariya da ba manzo Allah sallallahu
To jama'a, muna tare da Malam Shek Alaramma Akan wannan layi. Na gan Kamala Ila. Jama'a, in kuna ganin Alaramma da kyau, she kowa zana mini yes. In ana ganin Alaramma da kyau, kowa zana mini yes, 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 yes. Ya so mu fara karatu da shahi in Allah so ya yarda. Jama'a, duk wanda ke kan layi, in ana ganin Alaramma da kyau, shi a zana mini yes. Sa'annan shek ya fara magana. Abin da ya kawo mu a nan, insha Allahu, Sheikh zai gabatar muna da shi akan kare janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kowa in ya tashi shi kaga yanzu yana taba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kai yanzu ana taba Annabi sallallahu alaihi wasallam gaban mutum na iya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam gaban sa ma bai faɗuwa, yana ganin cewa yana kan katari akan abin da yake yi na shirme da wasu ababa. Yau misali, mahaifinka ma, babanka ma da ya haife ka, wala Allah kana jin kunyan ba kai ba ma wani ya yi zantuttukan babanka, balle sahabbai, hatta a zo a kai janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa jama'a da ke sauraron mu kan wannan shafi, kowa yi ƙoƙari ya share wannan program. Za mu takaita magana, ba za mu sawaita ba. Shek, wai wurin kan nan ba a ganin ka da kyau. Ina gani jama'a ba su ganin shahi da kyau. Jama'a, yanzu kuna ganin shahi da kyau? In kuna ganin shahi da kyau, she ku bari sani, ku zana mini yes. Jama'a, yanzu in kuna ganin shahi, ku zana mini yes. Sa'annan shahi ya fara. Ba mu son shahi ya fara karatu da ba a ganin sa. Jama'a, in kuna ganin shayi, ku zana mini yes. To jama'a, jama'a ku yi haƙuri, ina gani wurin shayi ne problem networking. Ina gani wayan bata da clear. Da shayi ya ajiye phone, shayi ya samu ya zauna. Ina gani da jama'a da su gani. Aha, masha Allah. Masha Allah, yanzu ni da kaina ma ina ganin shayi. Ni da kaina ma ina ganin shayi yanzu. Yanzu jama'a kuna ganin shayi da kyau ko? Aha, to jama'a kuma ne mu takaita magana, kan mu sawaita magana. Mu ji zance a bakin shehinmu Shek Alaramma Sanusi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasulun aminu, wannan shafi mai albarka.
Na'am shehu.
Zaki.
Na'am shehi. To Allah taimake shehi. A shehi, abin da ya kawo mu a nan, gaskiya ana taba janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fara ta kan sahabbai, ake taba janibin sahabbai. Kaga abinda mutum wala Allah ba ma ba babansa ba, wala Allah uwan kanwansa ma ko yayansa ma ba zai yadda a gaya wa yayansa ko kanwansa ko ‘yarsa irin waɗannan zantuttuka ba. Shak, ya kai wani zamani a da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake danganta wa irin waɗannan mummunan kalamu. Ya zo ya kai lokaci yanzu iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wuce sabon manzo Allah, aka zo aka wuce aka kai wurin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo yanzu an wuce iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ake tabawa. To shak, wani irin kariya, wani irin zance shak kake da shi zaka gaya mana a nan? To bismillah shehu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Jama'ar musulmi na wannan duniya da suke kallon mu da sauraron mu a yanzu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baniya hakika janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda je muka fara faɗi, janibi ne da ya zama wajibi akan kowa ya daraja, ya girmama, ya martaba, ya ɗauke shi da muhimmanci, domin duk abin da ba Allah ba to bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi Allah ya ɗora shi saman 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 sama. Duk wani abin da za ka ƙirga su a cikin alam da sauran abubuwa gaba ɗaya, to na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi na kowa. Duk abin da aka ce na annabi ne wannan, to wannan abin gaba ɗayansa ya fi na kowa. In zamani ne aka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to zamaninsa ya fi na kowa.
Shine Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ke cewa zamanu rasulillahi khairu zamani wa ɗaibatu khairil khalqi khairu makani. Zamanin manzon Allah, zamanin sa ya fara ne tun lokacin da aka aiko shi, kai ko ka ce tun lokacin da ya sauka wannan duniya, zamanin sa ne har tashin duniya. To wannan zamani na manzon Allah ya fi zamanin kowa. Garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi ya fi garin kowa. Garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura, wanda jikinsa yake wurin a yanzu, ya fi garin kowa. In yana da abokai, sahabbansa kenan, sun fi sahabban kowa. Matansa sun fi matan kowa. ‘Ya'yansa sun fi ‘ya'yan kowa. Masoyansa sun fi masoyan kowa. To tun da ku haka ne, ashe kare shi shine muhimmin abu wanda ya zama dole akan kowa, kuma da duk abin da zaka iya. Inda mulki kake, kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mulkinka. In kuɗi ne da kai, ka kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuɗinka. In ilimi ne da kai, ka kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iliminka, wanda kuma dama addinin nan da ilimi ake kare shi. Wato abin da mutane ba su gane ba, ko kuwa suka gane amma suka ƙi yin aiki da shi. Shi fa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son mu ne ya taimake mu da cewa mu tashi mu kare shi, amma shi Allah tun da farko shi ya kare manzonsa. Shi yake cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Shi yake cewa wallahu ya'simuka minan nas. To ashe in ku Allah zai yi wannan, sai kuma ya ce annabi ya kira mutane sahabbansa su fito su raka shi yaki. Kaga kenan ana so mutane su samu shahada, ana son mutane su samu ɗaukaka, ana son mutane su samu ci gaban rayuwa. Wannan ta jawo tun zamanin manzo Allah din sallallahu alaihi wasallama wa'yansu suka zamo sun yi shahada saboda taimaka masa da kare shi. To yanzu abin da muka sami kan ba ciki wanda kake faɗa, sarki zaki, cewa waɗansu suna iya tumbe har su kai kan sahabban manzon Allah, wayansu ma an iso har kan manzon Allah suke isowa. Wato wani abu ne wanda ya samo asali daga makirce-makircen masu neman ruguza addini. Tun farko idan ana asaro, sai a fara sa musulmi ya raina musulmi dan uwansa, ya riƙa zaginsa, ya riƙa kushe shi, ya riƙa ɓata shi, har yana ce masa dan bid'a. Daga wannan in an yi nisa sai ya iso kan malamai, ya zagi malamai, ya ce cewa ba su iya ba, alhali shi kuma ba jahili ne. Ya yi abin da ya ga dama dan ya yi kwas ɗin wata 6 an ɗaura masa rawani an ce sunansa shek, alhali ba abin da ya sani. Sai ya dubi malamai da suka rayu da ilimi suka karantar da duniya, bai ma haɗa zamani da su ba, ya kafirta su. Ana ganin abin da sauƙi, sai ya iso kan waliyai, a fara kafirta waliyai. To wannan ne in an iso sai a iso kan sahabbai, a fara musguna musu, ana zagin su, ana ɓatancin su. A iso kan iyalan manzon Allah, su ma ana musu kazafi, ana musu ƙarya. Shine aka iso kan har kan manzon Allah. Dama nan ake nufi. To dama Larabawa na cewa innal jibala min al-hasa. Kowane girman dutse da ka gani, wato daga tsakon kwani yake farawa. In kana raina tsakon kwani, wata ran zaka iso har kan babban dutsen. To wannan raina musulmi da tun farko ɗin nan wanda annabi ya hana, annabi ya hana raina dan uwanka musulmi, yana cewa bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Mafi gwargwado na sharri a wurin dan adam, iyakansa ya nemi dan uwansa musulmi ko ya dubi dan uwansa musulmi ya walakanta shi, ɗauki shaninsa ba komai ba ne, ai wane ne kawai, ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya walakanta shi, ya masa kazafi. To daga wannan zai iso na gaba, daga wannan zai taka na gaba, daga wannan zai iso inda ba a tabawa a zauna lafiya. Shine janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dole ne kowa ya ba da lokaci da ilimi da sauraro da abin da zai iya na wurin kare janibin manzon Allah na shi ne na gaba suka yi suka kai inda suka.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To, Shek, yanzu ka gwada muna kan da yake. To, Shek, kana gani kaman yanzu martabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mana kan da ake taba janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan da ake shiga a ta kan iyalan sahabbansa har iyalansa, har aka zo ana taba shi manzon Allah gagara misali gaba ɗaya an kai hari a gare shi. To, amma shayi, kana ganin me ke kawo haka? Sa'an nan wani irin musiba mutum za ka iya shiga ciki wurin taka janibi a kan ba ma manzo Allah ba, dukkan sahabbansa, akan iyalinsa, har kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wato alhamdulillah, tambayar ka ta farko cewa me ke kawo haka.
Na'am.
Abin da yake Kawo haka shine kin bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda hakan yana samuwa ne wurin raunin imani. Mutum in imaninsa ta yi rauni, baya jaddada imaninsa kullum da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Mutum baya yawan zikirin Allah, to kowane tarkace in aka taso aka goro sai ya ga ya same shi, sai ya ga ya iya ɗauka, sai ya dame shi, sai shi da zuciyarsa. Amma in kana cikin masu yin zikirin Allah, ana ambaton Allah a kullum a cikin kowane lokaci, ai shaidan ma gudun ka zai. Saboda haka maganganun banza irin waɗannan ba ma za ka ji su ba, kuma in ka ji zuciyarka ba za ta karɓa ba. Ba za ka yadda ka raina musulmi ba, balle ka kai ga raina waliyai, balle ka kai sahabbai, balle ka zo har a kai ga raina matan manzon Allah zuwa kan manzon Allah. A za ka ga suna da girma ne, suna da kima a zuciyanka, don imanin ka kullum yana karuwa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa imani yana karuwa, yana raguwa. Da me yake karuwa? Da ayyukan ka na alkhairi. Babu aikin alkhairi kamar yawan zikirin Allah da kiyaye haƙoƙin bayin Allah da zama da jama'a lafiya. Wannan shine aikin alkhairi. Ka farilla, ka zauna da lafiya, ka ba da wanda yake wajibin ka, ka zauna da jama'a lafiya. Wannan shi zai baka dama na zamowa kullum imaninka yana karuwa. Amma kai ne ka zamo kullum wanda ya kamata ka ga kimarsu. Wannan na kusa da na fara ganin kan, misali a gida a ce akwai yayunka, akwai sa'o'inka, akwai baffaninka, akwai iyayenka. To daga ran da ka fara raina yayanka step one, wanda ya baka sati ko wata, to insha Allah wata ran za ka ka zo ka raina babanka. Amma in yayan nan naka yana da kima a wurinka, shi ma yayansa yana da kima a wurinka, yayan yayanka yana da kima a wurinka, to za ka ji girman babanka sosai. Sai ka ji ana cewa wansa wane ma in ya faɗi magana baya iya tsallakawa. To gida ya zama gida kenan. Amma daga ran da aka
Wato Shehu, duk wanda ke raina
ce a gida wanda yake babba ba a ga girmansa ba, to za a iso kan mai gidan. To mai gidan namu a musulunci ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga raina waɗannan malamai zuwa raina waliyai shi ya kawo raina sahabbai, shi ke isowa zuwa raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Oh, wato Shehu.
Tambayar ka ta farko na amsa fa. Ita tambaya ta biyun ita ma tana nan, cewa me ke jawo wannan?
Okay, bismillah.
Abin da ke jawo wannan shine raunin imani wurin kin bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na haɗa kai da mutanen da suke yawan ambaton Allah, a shiga cikin masu ambaton Allah. Abu na biyu kuma, abin da ke jawowa mutum har ya iya tumbe akan sahabban Annabi ko akan iyalan Annabi ko zuwa kan Annabi, ai guda ɗaya ne, magana ɗaya ne. Duk wanda ya soki sahabin Annabi, da Annabi yake yi? Me ya ba sahabin daraja? Wa ya mai da shi abin da ya zama? Shin tukuna ma in za a yi tarihin sahabi, waye sahabi? Mutum ne da ya rayu da Annabi, ya gan shi, ya yi imani da shi, ko da yana cikin tsumman goyo, ko bai iya magana ba, ya kalli manzo Allah yana cikin tsumman goyo a lokacin da aka aika manzo sallallahu alaihi wasallam, shine fa sahabi. To me ya bashi darajar wannan suhuba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe inda shi ba da shi kake yi ba, da annabin da ya zamo shine sila ko shine sanadin darajarsa, to balle kuma har ka iso kan iyalansa. Daga inda ka iso kan iyalansa kan kuma, ai wani da kai yanzu wanda ya tafi iyalan mu, ai da mu yake. Mutum ya zo ya tsallaka ya shiga gidan ka ya fara magana akan iyalin ka, da wa yake? Ai da kai yake. Saboda haka taɓa sahabban manzon Allah, taɓa iyalan manzon Allah, ka tsaya nan ma taɓa manzon Allah ne kai tsaye. Kuma wallahi Allah ba zai bari. Sannan abu na ƙarshe da ka tambaya, wani wace irin musiba za ta jawo in an yi haka? Aba, ai abu ne a fili. Shi fa taɓa manzon Allah, cutan manzon Allah, cutan Allah ne, in ji Allah. Abinda Allah yake cewa, innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Wanda duk suke cutan manzon Allah, su ne fa masu cutan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su ɗin kuma Allah ya la'anci su duniya da lahira. In a cikin wannan suratul Ahzabi, kafin ka iso nan, da Allah ya hana auren matan manzon Allah, ya ce kada wani ya kuskure ya ci a jan a ransa wai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya auren matan Annabi. Wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi. Cutan Annabi ne a ce ka auri matarsa, to kada wani ya kuskura ya ce zai yi wannan.
Na'am.
Wala an tankihu azwajahu abadan, har abada kar wani ya ce zai auri matar manzon Allah. To ashe kenan wannan kana ganin shine kuma Allah zai bar wanda za su ya zamo sun yi sun sha kawai? A'a, wallahi sai sun jawo musiba wa kansu, sai sun jawo musiba wa iyalansu, sai sun jawo musiba wa unguwarsu, su ja musiba wa garinsu, su ja musiba wa ƙasarsu, su jawo musiba wa nahiyarsu, su jawo musiba wa duniya gaba ɗaya. Wayannan irin maganganu da ake faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan fa Arzikin annabin da muke ci ba, wallahi ya kai ga a tashi duniyan gaba ɗaya. A ce mutum ya yanku maganar da kana ji kai ko iya maimaita ta ba za ka yi ba, kuma ya jingina ta wa annabi. Ya isa a ce Allah ya tafiyar da duniya. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ran mumini ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya in ba zikirin Allah da abin da ya kunsa ba. Ashe kenan ya kuma kake ganin taɓa janibin manzon Allah? Wani abu ne wanda ya kai ga ya fi. Saboda haka hakika musiba ne. Mu dai addu'ar da muke yi, Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. Wawaye da jahilai da waɗanda duniya ta ruɗe su suke yin wannan ƙazamin aiki na sukan annabi da taɓa janibinsa, Allah kar ka halaka mu da irin barnar da suka yi, aikin da suka yi, Allah kar ka halaka mu da shi. Allah muna tuba, muna tuba, muna tuba akan wannan barna da ake yi na sukan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafe mana na yanda ma aka yi a cikin lokacin da muna raye. Allah kai mana gafara. Ba ma goyon bayan abin, ba ma tare da masu yi, ba ma jin daɗin a ce an soki annabi ko an zagi annabi, kuma ba za mu yafe ba, kuma ba za mu shiru ba. Wallahi duk wanda yake da abin da zai iya faɗi wurin kare janibin annabi ya tashi tsaye ya yi iya abin da za ka iya yi kenan a yanzu, wanda yake zai taimake ka, ya taimaki mai jin maganar. Janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka faɗa game da ita mummuna, wallahi mai faɗan shi ne mummuna, amma janibin annabi abu ne mai kyau.
Masha Allah. To Sheikh, amma na ji cikin magananka ka ce duk in za a ga alamun masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ci domin kan da kai maganansa shi nake budewa, in haka ne ka barin sani. Na ji ka ce duk wanda ke taba janibin waliyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kan da za a yi she ya taba sahabbai. Kuma duk wanda ke taba sahabban manzon Allah ba yanda za a yi shi ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin waliyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu sun mutu suna nan ko dai har yanzu suna nan? Har yanzu suna nan duniya wayanda ake taba su, ana taba su kamar irin suwa da ake ganin cewa kamar a'a alamun su.
Wato Waliyan Allah ake cewa, waliyan Allah.
Waliyan Allah, astaghfirullah, waliyan Allah.
Waliyan Allah su sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗa.
Masha Na'am.
Su waliyan Allah har gaba da gobe duniya ba ta zama sai da su. Akwai waliyan Allah a sarari, akwai waliyan Allah a ɓoye.
Na'am.
Hadisi ingantacce wanda ya zo riwayan Baihaqi ya faɗi irin yanayin yadda walittaka take. Ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗin cewa akwai mutum kaza zuciyarsu kan abu kaza, kan zuciyar wane kaza. Wannan hadisi ne mai tsawo, na taɓa ji Maulana Shek ya karanta mana shi, ya faɗi cewa ga inda ake samun su a cikin ruwayar Baihaqi. Cewa duniya ba ta rayuwa sai da waliyan Allah da Allah subhanahu wataala ya sanar da waɗansu, waɗansu ma su waliyan ne su kansu ba a sanar da su akan wannan martabar da suke ba. To su waliyan Allah ba uniform ne da su irin na annabawa ba. A'a, waliyan Allah, Allah ya koye su ne a cikin wato bayinsa saboda ka mutunta kowa. Ana son ka mutunta kowane musulmi, in ka gani ka ɗauka shi ma su ne, sai aka rufe su. Bayin Allah junansu suna gane junansu, bayin Allah na gari gari suna gane su da wayansu alamomi na irin ayyukan da suke yi na alkhairi, wanda in mutum waliyin Allah ne na farko za ka ga ya nisanci dukkan wani abin da yake na yin sa wurin ganin ya kauce wa sara'ira. Sannan akwai bayin Allah da dama waɗanda Allah ya kawo shiryan mutane a hannunsu da yawa, waɗanda za a ga su shugabannin ɗariƙun nan gaba ɗaya na su bayi waliyan Allah ne. In an faɗi wannan, waɗansu sai su ce cewa to ai duk musulmi ma waliyi ne. Eh, tun da ba a duniya ne kan waliyi ne, amma a waliyan ai wasu sun da wasu, akwai waɗanda suke sama da wasu. Zaka ji ana kyautata zato, ana kuma faɗin maganganu na walittaka ɗin wanda bayan Allah suna ganin su, suna kuma fahimtar su, suna mu'amala da su. Yanzu kai tsaye in aka ce maka Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kai da jin ka ka san abin da ake nufi da cewa wannan waliyin Allah ne. Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, hatta Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, duk wa'annan waliyai ne na Allah, ma'ana masoyan Allah waɗanda ina ka gansu aikin Allah, ina suka fito aikin Allah, ina za su je aikin Allah. Kuma ko ka ce ba su ba, kai da kake faɗan ka san sun fi ka kusa da Allah.
Tabbas.
Domin in aka ce su yi addu'a wanda yake zai shafi irin ka, irin ka mai kin waliyai, sai ka fara cewa kai ma ba waliyai ne kake bi ba, kai ma ba ka son waliyai ba. To me yasa?
Ka kira kanka mana kai ma waliyi ne. In dai kana jin cewa irin waɗannan bayin Allah da ake faɗa kana sukan su, su Sidi Abdulkadir Jilani, su Shehu Usman Dan Fodiyo, su Shehu Tijjani radiyallahu anhu, su Shehu Ibrahim, su Shehu Dahiru Usman Bauchi, waliyai ne na Allah, amma kai kana inkari, kana musu. To kawo mana naka wanda zaka ce su ne waliyai. In ka ce kai kayi musun waɗannan ba waliyai ne na Allah ba, kuma taɓa su ba shine hanya na zuwa a taɓa sahabban ba. Domin raina bayin Allah waɗanda ka raina su zai baka dama ka raina na sama da su, shi zai baka rana dama ka raina waɗanda suke sama ɗin har ka je ƙololuwa. Kana ganin kaman abin sauƙi ne, wani ai na san shi, wani ai ba kowa ba ne. To da wannan zaka je ka ga wanda kake ganin ba kowan ba, ran da Allah ya mai da shi kowa ɗin, kai ka kasa kasau, sunanka munkiri, sunansa wali. Me ma'anan munkiri? Mai musun ni'imar da Allah ya yi wa bawansa shine munkiri. Shi ko wali masoyin Allah, masoyin abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Dan haka taba shi kai tsaye, in ji Allah ya ce taba Allah ne. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. A taƙaice nan ka duba mafi sauƙi, mahaddata alqur'ani. Mahaddata alqur'ani waliyan Allah ne. Waliyan Allah ne, har Allah yana faɗi a cikin alqur'ani a cikin suratul Fatir, ya ma kasa su kashi uku. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها. Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu da ya zo fassara wa'annan ayoyi ya ce kai, waw ɗin nan na jam'in yadkhulunaha ya kamata a rubuta shi da ruwan gol. Don ya haɗa category ukun duka da Allah ya sa, na farko da na biyu da na uku, ya ce duk waliyai ne, Allah zai shigar da su aljanna su dawwama. Kaga wannan fa mahaddata alqur'ani. To wani yanzu Allah ya jarrabe shi, in an ce mutum mahaddacin alqur'ani ne, sai ya duba mutumin, ya ɗauki idonsa akan alqur'ani. To ba ma mutumin ba, a shi yanzu wanda Allah ya ba mu waliyan wannan zamani, zaka samu shi kansa mahaddaci ne, mahaifinsa mahaddaci ne, mahaifiyarsa mahaddaciya ne, ya'ya ya samu fiye da 80 mahaddata ne, jikoki sama da 200 mahaddata ne, almajirai bila adadi mahaddata alqur'ani.
duka
Don Allah wannan bai shi ka gane cewa karama ce a fili ta nuna wannan walittakan wannan waliyi ba. Lokacin da wani in ya zo zai yi lissafi, sai dai ya ce ƙungiyarsa tana da motoci kaza. Yawan motoci shine yawan ci gaban ƙungiya, tana da masallatai kaza, tana da abubuwa kaza. Wannan in ka gan su ka hada da mahaddacin Qur'ani ɗaya ya fi su duk wannan abubuwa. Ashe kenan jama'a a fili yake, jama'ar Allah daban, waɗanda kuma na wani Allah daban. To don haka mu zamo muna tare da na Allah, mu riƙa yin zikirin Allah, mu ringa aikin Allah, mu girmama bayin Allah, mu zauna da bayin Allah lafiya. Wannan shine hanyar zama lafiyar mu duniya da lahira. Girmama waɗanda kake gani na kusa da kai ɗin nan, malaman da ke karantar da kai, malaman da ke unguwanku, malaman da suke zaune da wato Allah lafiya wurin yawan zikirinsa, shi zai baka girmama na sama da su. Girmama na sama da su shi zai cusa maka ganin daraja da girman waliyan Allah. Ka je makaranta ka san su waye sahabbai, ba za ka taɓa raina su ba. Annabi kuwa dama shine kayan jari, shine ma ya baka zamowa daman kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda mu mutanen annabi ne, al'umma annabi ne, ya jawo muka zamo mun fifici sauran al'umma. Amma in mutum ya lalata kansa tun daga farko, day one aka sa shi ya raina musulmi dan uwansa, yana kafirta shi, yana cewa dan bid'a ne, yana cewa bai iya ba, ai wannan kaza, saboda shi yana ganin wani abu nasa daban, wanda a tunaninsa shine wani abu, wanda abin nasa ko in ka ɗauka ka haɗa ba komai ba ne. Yanzu da muka yi misali, ya je ya mallaki duk abin da yake na duniyar nan, na dukiya, na motoci, na gidaje, na komai nasa ne, zai tafi da shi lahira? Ko an aiko cewa wa'annan abubuwan su ne waɗanda suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam martaba da darajar da addinin da ya zo da shi a ta kawo yanzu? A'a, shi wannan abin nasa in ka kwatanta da abin da annabi ya zo da shi na alkur'ani, abin banza ne, ko ma yawansa. Kai ko yana nan ma balle yana karewa. Yakan kare ga mutumin da da irin wannan abubuwan su ke rena shi, ya dawo matsiyaci, bayi da komai, bayi da kowa, ya rabu da Allah kuma ya ɓata da shi, ya rabu da bayin Allah ya ɓata da su, abin da ya dogara da shi din abin ya kare. Yanzu yau sunansa matsiyaci. Yi sunansa matsiyaci don duk abin da yake kan idonsa wanda yake ganin shi ne zai iya yin alfahari da shi. Yana da daman cin mutuncin addini, ya hana sallah, ya hana wazifa, ya hana yin wani abu. Don me? Yana da kuɗi, kowa ya taso zai iya ɗaure shi, ko kowa ya taso zai je ya ɗauko lauyoyin su kotu. To Allah ya tsiyata shi, abin ya kare. Dama katon banza ne mara amfani, Allah ya mai da shi Ba yanda za a yi abin nasu ya ƙare. Kullum suna ambaton Allah, kullum abin yana gaba. Kullum suna ƙara zikirin Allah, kullum abin yana gaba. Za ka samu misali, da sunansa muridi, yanzu sunansa muƙaddami. Da sunansa almajiri, yanzu sunansa mahaddaci. Da sunansa ɗalibi, yanzu sunansa malami. Shi ko wancan mai gadara da abin duniya, abin ya ƙare. In da sunansa mai kuɗi, yanzu sunansa matsiyaci. Jama'a, kuma a fili yake ba. So shi kenan, in ka ɗauki hanyar Allah nan shine gaske. Ka zamo na Allah, ka zamo aikin Allah kake, ka zamo addinin Allah kake karewa, janibin manzon Allah ko babu kamar sa. Babu kamar sa. Wannan yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar cewa mutane su rayu akan abin kirki tun farko har zuwa ƙarshe. Saboda haka Allah ya sa mu zamo na kirki tun daga farkon rayuwar mu har ƙarshe.
Amin. Masha Allah, Shehu. Nan ga ka nuna mana taba janibin waliyan Allah, a taba janibin mallumman kama shi ke kawo taba jani har ya zo a kai taba janibi na waliyai. Taba janibin waliyai shi ke kawo har a zo a taba janibi na sahabbai. Taba janibi na sahabbai shi ke kawo har a zo a taba janibi na manzo Allah, wa iyazu billahi. To amma mu zo on the aspect kan mallumma a nan har a zo a kai kan waliyai sosai. Saboda wai abu gini in za ka yi, in baka duba foundation da kyau ba, ka yi wahalan banza, shi kaga ka yi gini ka kai sama ya rushe. To mu zo ta kasan mu duba aspect ga. Shehi, mun ga cewa kamar yawancin taba malluma, taba waliyan Allah da ake yi, ka yi wani magana mai muhimmanci sosai, Allah taimake ka. Ka ce shi a ce ma wane ɗan bidi'a ne, ɗan bidi'a ne. To shi mu zo akan wannan bidi'an sosai, domin wannan bidi'an shi ke kawo ake taba shaihannai, ake zagin waliyan Allah. In aka zage su, shi kaga gobe shi kaga wani ya zo ya ce wai yana kare sahabbai, amma wurin kare sahabban nan, kaman ka ce mana in an taba waliyai, dole, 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 dole an zo a kai a zo a taba sahabbai. To yau in an zo ana zagin waliyai kuma wai ana kare sahabban, to ina ganin dole mai kare sahabban nan in dai ya zage waliyan nan, kaman automatically, kaman kan da ka faɗa, in dai yana kare sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai yana taba waliyai. To dole wata rana ya zo taba shi abin da ma yake karewa, sahabban da yake karewa, shi kaga ya taba. Saboda yau haka mun gani akwai wani shi kaga ya kira kansa wai shi dan Shi'a ne. To ba wanda yake zagi shi Sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Usman. She kaga wani kuma ya ce a'a, shi dan Izala ne. In dai an zage masa Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, she kaga yana son shi ma ya rama zagi, yayi wa dan Shi'a ciwo, yayi wa dan Shi'a zafi sosai, shi ma shi taba Sayyidina Ali. To akan wai ka je ka kare sahabbai kenan. To Sheikh, mu duba on the aspect nan. Shin abin ina da shin abin da ake zagi ake tuguman sahabbai da, shin haka ne ko ba haka ba?
Wato
Saboda abu duba on the aspect zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaki ya ƙwace mana musuluncin mu, shi da sahabban. To bayan wafati, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya mutu, ba shi a duniya, abin da manzon Sayyidina Abubakar halifa na farko yayi daidai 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 abin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam har bayan sa bai ƙara komi ba abin da ya ƙara. Bayan Sayyidina Abubakar, abin da Sayyidina Umar yayi daidai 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 yayi, ba abin da ya kara, ba abin da ya kawo, daidai abin da manzon Allah yayi daidai, ba abin da ya kara. Sayyidina Usman daidai, ba abin da ya kara, har Sayyidina Ali. Sa'an nan to in dai mun ga su duka, mu duba mu gani daidai suka yi, in dai daidai suka yi, ba abin da suka kara, sahabbai suka kara, ko dai a'a sun kara wasu ababa a ciki ne da ke tafiyar da mu, da sahabbai da waliyai su ma suka kara, da ya zama abin mamaki ba mu sani ba. Muna son ka karantar da mu mu gane.
Wato magana ka ta farko, tambayar cewa wani zai zo ya ce sahabbai yake karewa, amma a cikin maganganunsa a jera zagin waje. Wato aikin ne aka zo aka rarraba shi wa masu yi. Shehu yana karantar da mu, Shehu Dahiru Usman Bauchi, cewa wato wanda suka so rushe musulunci da suka zo suka rasa yadda za su yi, sai suka sami wasu rubabbun musulmi da su suka fara suka aji aikin haɗe ganye na musulunci. Shi zai fara zuwa ya nuna maka cewa ai shi aiki zai yi wa addini, A'a, zai duba wani hadisai ne ya gyara su, a'a, zai yi waye, zai yi waye. Sai wani shi kuma aka ba shi kaɗe reshe, wato sare reshe. Shi kuma shi zai zo ya zagi waliyai, ya ce ba su da wani amfani, sun ƙara a addini, sun yi kaza. Wani sai aka ba shi rushe tushen, shine wanda ya zo zai zagi manzon Allah kai tsaye. Amma dukkan su aiki ɗaya suke yi, shine rushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini. Da wanda zai zo ya ce maka waliyai sun yi ƙari, da wanda zai zo ya ce maka sahabbai sun yi ƙari, da wanda zai zo ya ce maka a annabi ne sallallahu alaihi wa sallama yayi kaza, yayi kaza, magana da ba za ta ma faɗu ba. Misali, abin da ake faɗa kan razun yawmil khamis, abin da suke faɗa na maganan wasiya, wannan maganganu ko kwatanta su ko maimaita su mutum ba zai iya yi ba, wanda wayannan suke faɗa ne. To duk aikin su ɗaya ne. Me aiki? Shine rusa addini. Na faɗa maka tun daga farko, abin da yake jawo iya yin jafa'i hakan annabi, raina waɗannan waɗanda suke na kusa. Su malaman naka, in ka raina su, to matakin farko ne na raina na sama. In ka raina su, su ma waɗancan mataki ne na raina na sama. In ka raina su, har a iso kan mai aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da ya kare sayyidina Abubakar ya zama khalifa na farko, shine abin da ya aikata daidai daidai yadda annabi ya yi. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin." Na hore ku da sunnata, na kuma ba ku horo ku bi umarnin khalifofi na shiryayyu. Wannan khalifofin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda hudun nan, wanda Shi'a sun bi, dole su su yadda su ne khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda suna son so an dole an yadda da wayancan nasu guda 12 sun kallafa wa Shi'a nasu. To dai na sunna Ali sallallahu alaihi wasallam guda hudun nan, a sayyidina Abubakar, sayyidina Umar radiyallahu anhu ba, sayyidina Usman, sayyidina Ali radiyallahu anhu ba, wannan ka hada su duka radiyallahu anhu ajma'in, su ne khalifofin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da a wayannan khalifofin nasa akan ijma'in malamai. To kuma cewa sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, sayyidina Usman da sayyidina Ali daidai daidai suka yi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hak nazarin ɗinsa a cikin hadisin Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya yi ijtihadi sai ya dace da ijtihadin da ya yi, zai samu lada biyu. Wanda ya yi ijtihadi sai ya kuskure, zai samu lada ɗaya, kuma za a yafe masa laifinsa na kuskure. Saboda haka a matsayinsu na su ba annabawa ba, ba za a ce suna da isma ba. Kuma a matsayinsu da ba da wahayi suke karɓa suke aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a rasa samun su da wani abin da wa'insu su ne ma za su ganar da waɗansu. Domin an rawaito sayyidina Umar radiyallahu yana addu'a cewa kada Allah ya kawo wata rigima ko wata fatawa wacce take mai sarƙaƙiya babu sayyidina Ali a wurin. Kaga kenan da junansu suke amfanan juna, yadda Qur'ani ya faɗa: "Wallazina amanu ba'dhum awliya'u ba'd." Junan su ke taimakon junan su wurin ganin sun taimaki juna akan aikin gaskiya, domin dukan su ba mai son zuciya. Cewa sun ƙara wani abu kuma, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama na ijtihadi. In mutum ya kai matsayin ijtihadi, in ya ijtihadi ya dace da abin da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka nufi, ladan sa biyu. In ya ijtihadi ya saba da abin da Allah yake nufi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ladan sa ɗaya, kuma a yafe masa laifinsa na kuskuren da ya yi. Kaga kenan ashe da su waliyan Allah da su sallallahu alaihi wasallam ba son zuciya cikin abubuwan da suke yi, kuma su babu wani mai ƙari a cikin maqasi. Ma'ana duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shimfiɗa shi a doron ƙasa na farillai, babu wanda ya ƙara ko ɗaya a cikin su. Sai na Bakar har ya ƙara khalifancinsa bai ƙara raka'a ɗaya a cikin raka'o'i 17 ɗin nan da ake yi na farilla. Sai na Umar har ya ƙara khalifancinsa shekara 10 da wata 6 bai ƙara ko da azumi ɗaya akan azumin nan da ake na farilla, ya ce shi ma farilla ne, a'a. Ya ce cewa wai yau 39 za a yi, 31 za a yi, ko kuwa 28 za a yi, a'a, bai ƙara ba. Sai na Usman radiyallahu anhu bai ƙara komai akan zakka, ya ce cewa a'a, abin da za a yi na zakka daga kaza za a fara, ko kuwa da kaza za a ajiye, saɓanin yadda Allah da Annabi ya faɗa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu da ya zo bai canza ranan Arfa ba. Ma'ana dukkan su wa'annan arkanul Islam sun tabbatar da shi, sannan duk abubuwa na farilla sun ɗabbaka shi. To kuma aiki na nafila, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khudhu min al-a'mali ma tudiqun." Ku ɗauki abin da za ku iya akan abin da za ku yi wanda yake ba na dole ba, na nafila. Allah baya kosawa har ku kanku ku kosa. Saboda Ashe kenan ba su ƙara komai wanda yake na abin da Allah ya faranta ba. Kuma ƙari akan nafila ko akan sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar kofan a buɗe. Su kuma wannan dama kowa yayi yadda zai iya. Shi abin da Allah yake so a duwamu, wato aikin da za a dawwama ana yi, wa in kalla ko da ɗan kaɗan ne. Amma cewa wai an zo an ƙara wani abu shine bid'a, wannan jahilcin jahilai ne da rashin sanin me bid'a ɗin. In an gaya musu cewa bid'a, su duba ko nan cikin Bulughul Marami, Izzuddin Abdussalam a cikin maganar hadisin kullu bid'atin dalala ya yi bayanan kashe-kashen bid'an duka. In ka dawo nan baya baya mai dan bid'a a cikin littafin Imam Al-Alawi wanda ya ta mai suna Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus Bainan Nazariyyah wa Tatbiq, ya yi bayanin bid'o'in duk gaba ɗaya. Kuma duk da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake karantar da su cewa man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Kaga a nan kenan zai nuna maka cewa aikin alkhairi mutum in yayi shi wanda yake da permission daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na kai abin da zaka iya, ba za a ce kai bid'a. A'a, jahilai ne da rashin sanin musulunci da rashin sanin bid'a suke ɗaukan wannan a matakin farko. A ce maka ɗan bid'a, a zo a ce maka kafiri, a zo a ce maka mushriki, a tsallaka kan waliyi a ce a'a ƙarya yake, a yi so kan sahabbai a ce a'a wayannan ba su tabbata ba, a yi so kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don a bata shi. Matakan kenan. Kuma dama step by step ne shaitan zai halaka ka. Daga wannan din na farko, takun farko da yasa ka raina bayin Allah, to jira gaba kaɗan zaka zo ka raina masu girma, da gaba kaɗan zaka zo ka raina masu daraja, can gaba kuma zaka je ka iso wanda ba a tabawa Allah ya bari. Shine Muhammadu Rasulullah. Kuma gashi kuna gani dukkan kashe-kashen in ka lura, wallahi wani ma in an gaya maka yanzu mai zagin annabi ne ko mai faɗan batanci annabi ne, da za ka ce ba za ka yadda ba. Saboda a tunaninka irinsa ba zai yi wannan. Amma abin bakin ciki sai aka zo yau gashi waɗanda ake ganin su ya kamata su kare janabin manzon Allah, sai su sa riga su ce janibin annabi suke karewa, amma wallahi in ka ji maganganun su, wato janibin annabin suke sokewa. In ba haka ba, me zai jawo waɗanda suke yaƙan musulunci su zo su ce wane daidai yake yi, wane abin da yake faɗa gaskiya ne, musulmai ne suke ɓoyewa ba sa son a sani, in ba dama aikin su yake yi. Kaga kenan dama duk makiyin annabi da zai soki annabi sai ya ji wani wanda ya ce shi masoyin annabi ne, amma yana sukan annabi, kaga shi an hutar da shi wancan. Saboda haka bala'i ne babba, musiba ce babba, amma Allah yana nan kuma zai mana maganinta. Kuma mun gode wa Allah da malamai ba su shiru ba. Malamai Allah ya ɗora musu amanan wannan addini da mabiya, lalle su tashi su yi bayani, su gaya wa mutane abin da yake gaskiya ko da ba za su karɓa ba, su gaya wa mutane abu na cewa ƙarya wannan da son zuciya ko da mutanen ba za su yarda ba, Allah ya gani su sun fita. Domin na ji shehu na faɗin wani hadisi cewa iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. In dai barna ta fito a fili, malami da ya sani yayi shiru saboda tunanin ka wanin nan naka ne, ko wanin nan ka san shi, ko wanin nan kuna tare, ko wanin nan zai baka, ko wanin nan zai hana ka, ko wanin nan ai ga matsayinsa, sai ka bar shi yana kan barna baka gaya masa ba, to la'anan Allah zai sauka akan wanda ya sani. Allahumma ka faɗa, in ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama ya bari, in ya ga dama ya yi mu'amala da kai, in ya ga dama kar ya yi, ya ji duk abin da yake jin zai iya yi ya yi. Allah ya fi shi, Allah zai maka maganin sa, za ka gani a fili ƙarya ta lalace, gaskiya ta tabbata. A yan shayin irin waɗannan ba tun yanzu ba, an gani a fili waɗanda suka tashi da mulki za su yaƙi addini, Allah ya karya mulkin. An ga masu kuɗi sun tashi za su yaƙi addini, Allah ya tsiyata su. An ga kattun banza sun tashi su ma za su yaƙi addinin, Allah ya lalata su. Su a banzan banzan haka suka tafi a banza. Kenan ashe har gaba da gobe na kirki kar su yi shiru, kar su daina, su tsaya akan gaskiya, su nuna wa bayan Allah gaskiya. Wanda duk ya karɓa ya rabauta, wanda ya ƙi shi kuma shi zai za ga abin ran da Allah ya kawo halakar za ta halaka har da shi. Allah ya kiyaye. Allah ya lalata masu ƙarya, Allah ya lalata ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya taimaki masu gaskiya.
To, shehi, a cikin zantutukanka na ji daɗin kan da kake ajiye zantutuka yana mini kyau sosai. Shek, abin da muke son mu tambaya ne a nan. Shin waliyai kaman kan da ake tuguman su, saboda abin da yasa nake kan waliyai, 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 saboda ka ce mana taba malluma shi ke kawo mutum fitsararre ka gaji yana taba waliyai. Taba waliyai shi ke kawo fitsararre je yana taba sahabbai. To taba sahabbai shi ke kawo a taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nake underground. To shin waliyai sun zo, wai waliyan nan abin da yasa wasu ba su yarda da su ba, wai ba yarda da su ba ne saboda wasu sun shigo mana da sabon abu a cikin addinin Musulunci. To shin wani irin sabon abu ne da waliyan ga suka shigo da shi a cikin addinin Musulunci da ba mu gane ba, muke son mu gane?
To wanda ya faɗa, wanda ya ce waliyai sun shigo da sabon abu, shi za a tambaya ya faɗi me ya sabon. Menene sabon? Yanzu mu dai waliyan Allah da muke tare da su waɗanda suke Tijjanawa, alhamdulillah, waliyin Allah da yake jagorantar mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Abubuwa da ya zo mana da su duka ba sabo. Tijjaniya in ka ɗauke ta me a ciki? Kaya ne kashi uku. Istighfari wanda Allah ya yi umarni da shi, wa nastaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Allah ne ya ce ku yi istighfari, ku tuba wa Allah, ku tuba wa Allah, ku nemi gafaransa. In kuka yi haka ma zai ciyar da ku daɗi, za ku zama kuna jin daɗin rayuwarku, ya ba ku ni'ima, ya ƙara muku ɗaukaka akan wanda kuke. Istighfari ba Shehu Tijjani ya zo da shi ba, na Allah ne wanda annabi ya zo da shi, Shehu Tijjani ya sa a cikin kayan aikinsa. Kuma dama Allah ya yi umarni a yi. Tun annabi Nuhu zaka ji Allah ya yi masa umarni, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ayi istighfari tun kan annabawa ko waɗanne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan al'umma tasa, Allah ya gaya mana cewa mutanen kirki da daddare baccin su kaɗan ne, asuba na yi kuma aikin su istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaga Shehu Tijjani ba sabon abu ya kawo ba, sai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da baya bauta wa kowa, shi Allah baya bauta, shi ake bautawa, to amma yana yin salati. Shi da kansa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Yanzu sallah da muke, Allah baya sallah? Allah baya sallah, wa zai ba? Ana maganar zakka, azumi, haji, duk Allah baya yi. Amma salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wannan aikin sa ne, shine ma yake yi. Kai da aka ce muminai su yi, me ya jawo wanda ba mumini ba har ya ce cewa an ƙara? Ai an ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu
Allah taimaki Malam Bello. Malam Bello, sannu da zuwa, sannu da zuwa Malam Bello. Malam Bello Abdallah Ahmed Gumel, ina gaisuwa.
Alaihi wasallam, Allah da mala'ikunsa su suke. Sannan sai na uku na ƙarshe, la ilaha illallah. La ilaha illallah, dukkan kalmar da mutum zai faɗa in bai faɗe ta ba, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba zai shiga musulunci. Da ita ake shiga musulunci, ita ce kalmar shahada, ita ce kalmar farko na shiga musulunci. Wannan ba su ne ɗariƙar Tijjaniya. Istighfari, salatu manzo Allah, la ilaha illallah, me ƙari a ciki? A cewa a yi da safe lazimi, a yi da yamma lazimi, shi ma Qur'ani ne ya kawo. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Shi ma Qur'anin ne ya kawo. Shi Tijjani a cikin Qur'anin da yake karantawa, wanda ya haddace tun yana shekara 7, ya kawo wannan tafsirin cewa la ilaha illallah, kuma Allah da kansa shi yake faɗa, fa'lam annahu la ilaha illallah. Waɗanda kuma in an faɗa su yi girman kai, su ƙi yadda, su ƙi karɓa, su ma sai da Allah ya gaya mana su. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce la ilaha illallah sai ta wannan kai ma kana cikin wannan haukan ne, kai ma kana cikin wannan rudin ne. Shi da ya ce la ilaha illallah sai in ɗan acaɓa ya kuskure shi, kiya an yi kusan kada shi, zai la ilaha illallah, rannan ya ga zai yi, ko a ya ga wani abu dai wanda ya ɗaga masa hankali tukunna zai yi zikiri. To amma abin da ake so kowa ya yi zikirin Allah cikin koyaushe. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Ana son mutane su rinka yin zikiri koyaushe, ba dare ba rana ba safiya ba yamma, ba a zaune ba a tsaye ba a kwance, koyaushe ka zama cikin zikirin Allah. Wannan fa shine dariƙa wanda musamman wanda nake ciki Tijjaniya, ba abu ɗaya da Shehu Tijjani ya ƙara a ciki. In kai so kan faiba, ita ma kaya ne na Tijjaniya, ba abu ɗaya ƙari a cikin faiba wanda take daban da na Tijjaniya. A'a, iya abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗabbaka su Shehu Ibrahim ya ce a bi Shehu Tijjanin nan akwai kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan abubuwa fa jama'a su ne abin da jahilai ke ɗauka don neman aiki wa kafirai da Yahudawa su ce wai bid'a ne. Ba bid'a ba ne. Ba bid'a ba ne. Allah ne ya ce abi na gaba, saboda su na gaban su suka san hanyar da za su yi, su yi bayanin abin da na baya za su aikata ya yi kyau. Sannan cewa raina wato mana matsakaita ko a raina wanda suke tare da kai a matsayinsu na jagororinka shi ke kai ga ka raina waɗancan. Wannan a fili yake. A fili yake, a fili ana ganin sa. Duk masu yin irin waɗannan in ka duba za ka samu ko a gidansu ya raina wansa, ko a unguwarsu ya raina malaminsa, malamin ya tsine masa ko ya la'ance shi, ko a cikin societinsu ya cutar da bayan Allah, ya walakanta wane, ya ɗaure wane, ya tozarta wane. Sai ka Allah a fili zai nuna maka cewa shi ne ya zo yanzu yake yin kaza, shi ne ya dawo kaza, shi ya lalace ya koma kaza. Ba wani abu ya jawo ba, irin waɗannan abubuwa da ake rainawa ɗin. Yan ƙanana ƙananan za ka taka su, za su kai ka gaba. Wannan a fili yake, yau da gobe ta tabbatar da wannan. Duk mai raina ƙarami, insha Allah sa ido zai raina babba. Duk wanda yake raina ƙarami, shi yasa zaka ji Hausawa don kar ka yi wannan suke ce maka bin na gaba bin Allah.
To
Hakika ba wai hadisi ne ko kuma aya ne ko a'a, karantarwa ce ta wanda zai kawo ka ka gane abin da Allah ya faɗa ɗin cewa abi Allah ɗin. Shi ne sai ce mata to ta yaya za a yi ka gane bin Allah in ba ka bi na Allah ba? Sai ka bi na Allah sai ya kai ka wurin Allah. Shi yasa sai ka ga Allah ya ce waliyai shine waliyinsu. Kuma ya ce waliyai su ne waliyan ƴan uwansu. Yanzu waɗanda ake ce musu waliyan Allah na da gaske waliyai ne na Allah. Sannan kuma Allah ya ce wallahu waliyul mu'minina. Duk mumini ma Allah ne waliyinsa. Wallahu waliyul muttaqina. Duk mai tsoron Allah, Allah ne waliyinsa. Sannan wal mu'minuna ba'duhum awliya'u ba'd. Su ma mu'minai junansu suna iya zamowa waliyan junansu. Saboda haka sarki zaki, da gaske raina Allah shi ke jawo, wato raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke jawo raina Allah, raina sahabban manzo Allah shi ke kai ga mutum raina manzon Allah, raina waliyan Allah shi ke ba mutum daman raina manzon Allah, raina malamai shi ke sa mutum ya raina waliyai. Don zai yi ta yin abin ne yana tsammanin gaskiya yake yi ko daidai yake yi, yana ta tafiya ne cikin bata. Shi ku shaidan kullum dama bukatarsa ya nuna maka cewa abin da kake ba komai ba ne. In ka saba da wannan sai ya dora ka a na gaba, in ka saba da shi sai ya sa ka na gaba, har ka je ka taka inda Allah ba zai bari. Yanzu a cikin bayan Allah da mutanen nan waɗanda suka fara zagi, suna walakantawa, suna ɗaurewa, suna tsotartawa, akwai wanda wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zai rantse wa Allah kan abu, Allah sai ya yi abu. Inna lillahi ibadan man law aqsama ala Allah la abarra. Kana ganin sa ash'asa aghbara, ba kowa ba ne, bai da komai, zaka kama shi ka je ka daure ka kulle, ba wanda zai zo ya ma sai yana neman belinsa, don ba da kowa sai Allah. To amma a wurin da yake tsaren ya ce, ya Allah ka saka mun akan wannan azzalim, ya Allah ka saka mun akan wannan fasiki, ya Allah ka saka mun akan wannan fajiri. To ka jira, wallahi kana zaune sai kaga abin yana zuwa, yana yi da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Wannan din da aka ɗauka mun ba kowa ba, ba mamaki ma ya tafi, ba mamaki ma Allah ya yi ajalinsa ya rasu, ba mamaki ma Allah ya canza masa wuri ya koma wani wuri. Amma abin da ka binne na cutar da shi ɗin nan shi zai yi ta bin ka kai. Ai Allah da ya ce ya saka masa, wanda Allah ya yi alkawari zai taimaki wanda aka zalunta ko da ba yanzu ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi. In aka zalunce shi ko bai ce Allah ya saka mun ba, Allah zai ce wa izzati wa jalali la ansurannak, da girma na da ɗaukaka ta na yi alkawari zan taimake ka. Kuma sai kaga sai Allah ya taimake shi. Lokacin da ya tashi taimakon nasa, shi ma mai yawa ya manta, kai wani ma zai ce ya yafe, amma Allah bai yafe ba. Saboda haka wayannan bayan Allah ƙanana da ake raina su ana walakanta su, wallahi shi ke jawowa a afka wa waliyan, a raina su, a walakanta su, a kafirta su. Shine ya kawo inda suke yanzu na zagin sahabbai. Kuma dama inda aka nufa shine walakanta da janibin manzon Allah, wanda Allah ba zai bar wanda ya yi. Allah kuma ya kiyaye.
Masha Allah. To, Sheikh, ina gani tambaya na ƙarshe akan waliyai, sha mu zo akan sahabbai, sa'annan mu zo akan manzon Allah. Saboda abin da yasa nake Abin da yasa nake bi kaɗan kaɗan kan haka, saboda mu iya a yi a tattake abin nan professional way.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba haka ba, shi kaga wani ya ce ai to ai saboda kaza kuke yin kaza, ai saboda kaza. Yasa nake so mu tattauna tun ƙasa har sama.
To, masha Allah, ƙarshe.
Kar ka damu, Sarki Zaki, wayannan tambayoyin naka suna daidai, saboda wai mutane a ce dan sai sun yarda, wannan ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da aika, akwai da yawa waɗanda suka ce ba su yarda ba.
Very good.
Rashin yardan su bai sa Allah ya fasa ba.
Very good, Shehu.
Saboda haka cewa wai sai mutane sun yarda, ka cire shi a cikin tsarinka. Ai abin da yake gaskiya mai hujja.
Ah, ba ruwana ba ruwana da wannan, shehi.
Na'am.
Na gode. Amma shehi, abin da nake tambaya na ƙarshe.
Yau.
Yawanci ana tuguman 'yan ɗariku sosai a ce wai waliyansu, waliyan Allah da malluman da muke bi, wai suna kai mu wani wuri, saboda wai malluman nan suna gaya mana cewa kamar a'a, duk musulmi insha Allah, wai ana ɓoyewa ana gaya muna ke cewa duk musulmi ba zai shiga wuta ba, duk musulmin da ya taba ɗaukan goshin shi ya ɗibiya kasa yi wa Allah sujada ba zai, ko da Allah ya sa shi wuta, ƙarshe zai cire shi ya koma da shi aljanna. Wai shi yasa muke yi suke yi muke yin abin da muka ga dama. Shin wannan magana gaskiya ne ko ya yake? Gaskiya ne aka malluman waliyan ke gaya kuke gaya mana ko ya yake? Oh my God. Jama'a ku yi haƙuri, network Shehu. Maganar nan tana da muhimmanci.
Amma kuma bai baka dama.
Assalamu alaikum.
Imaninka da Allah da kuma abin da zai sa ka zama ka ji tsoron Allah, shi zai baka gudun zunubai.
Salamu alaikum, Shehu. Salamu alaikum, Shehu.
Wa alaikum salam.
Shehu, ya haƙuri, network Network ya sa ba mu ji ka da kyau ba, da ka fara muna ansan nan.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Shin wannan magana ya yake?
Abin da nake faɗa amsan shine cewa duk musulmi da ya mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba zai tabbata a wuta ba. Wannan ba maganan waliyai ba ne, maganan manzon Allah ne.
Sallallahu
Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma ba wai an ba mutane lasisi ne na saba wa Allah tunda an ji cewa ba zai dawwama a wuta ba. Ai ana so kar ma ka shiga wutan, balle maganar dawwama. Shi yasa aka baka ayyukan alheri da zai ɗaga ka daga maƙamul islami zuwa maƙamul imani. Mumini shine mutumin da yake gudun dukkan wani abu na kaba'ira. In an yi maganar shan giya, maganar neman matan banza, maganar sata, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini baya yi. Abin da ya baka dama ka zama mumini ma kenan. Musulmi ordinary shi ake samu yana yin waɗansu abubuwa waɗanda kafirai ma suna yi, na shan giya, na sata, na ƙarya, na zinace da abubuwa da luwaɗi. Shi kuma an faɗa an maimaita, masu yin haka sai su shiga wuta. Yadda yake raka kafirai shan giya, haka zai raka su zuwa wuta. Yadda yake raka su sata, raka su luwaɗi, raka su maɗigo, haka za su raka su wuta. To me ya jawo a ce musulmi sai ya je wuta ya ƙona abin da yake yi na laifi sannan a ciro shi? A'a, so ake yi ka zama mumini, wato banda maƙamul islami ka ɗaga ka kai maƙamul imani. Duk waɗannan kaba'irat ba za ka yi su ba, ka yi nesa da su, har ma ana gayyatar ka ka kawo maƙamul isa. Wani littafi da Maulana Sheikh Usman Bauchi ya yi mai suna Al-Ulama wa Hawla Shari'atul Islamiyya ya kawo maratib na Islam, iman, ihsan, wanda Sayyidina Umar ya kawo a hadisin nan nasa, wanda yake faɗin cewa kowane ɗaya na kasuwa kashi huɗu. Maqamul Islam, Shehu a littafin ya definition ɗinsa ya faɗi menene musulunci yadda hadisin ya faɗa, sannan ya ce yana da maqamat guda uku: at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa. Wato tuba wa Allah, in mutum ya zama musulmi na ƙwarai zai riƙa tunanin laifukan da ya daga balagansa, ya yi ta tuba wa Allah. In ya tuban nan kuma zai ɗauka ya fi kowa, bai samu istiqama, ya tsaya daidai, kada gaba ya sake komawa cikin irin abin da ya yi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin cewa kowan ku ya zama musulmi to ya ji tsoron kar ya koma inda ya fito wanda da kafin ya shigo musulunci.
Na'am.
Sannan sai ya samu takwa. Takwa ko shine imtisalul amri wa tanabun nahyi, ya bi Allah da umurnin Allah, ya bar abin da Allah ya hana. Daga nan ne zai samu dama zuwa ɗagawa maqamul iman. Maqamul iman, shi ya ce shi ma yana kasuwa kashi uku. Bayan ya faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa imani, wato ga rukunansa guda shida, ya ce to makaman imanin kuma shine as-sidq wal ikhlas wa tumanina, a zamo gaskiya mutum cikin maganganunsa da ayyukansa. Ko yaushe zai yi magana gaskiya zai yi, mu'amala da kowa gaskiya zai yi. Dama Allah yana ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sai ya samu ikhlasi, kuma dama ba halicci kowa ba sai don wannan ikhlasi. Kuma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu din. Kowa an halicce shi ne, an umurce shi ne da ya bauta wa Allah da ikhlasi, sannan ya samu dumanina. Ma'anansa ya yawaita zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ya samu natsuwa yana yawan ambaton Allah kullum. Duk abin Da yake daga hankalin mutane sai da shi hankalinsa na natsai. Ana tunanin za a mutu, shi dama ya daɗe da shirya wa mutuwa. Shi yasa tun da safe ma yayi lazumi. Ana yin la'asar yayi lazumi. Tsakanin magariba da isha yayi wazifa. Saboda haka mutuwa in ta zo ko yaushe kada ta samu wani abu na farilla bai yi ba. Saboda haka ana ta damuwa, ana ta ɗaga hankali, ana ta waye duk ɗan kara mutu. Shi yana nan ya san ba abin da zai kashe shi sai wanda ya kawo shi. Ya samu natsuwa kenan, bai daina zikirin Allah. In mutuwar ta zo ma ta same shi akan hanyar Allah. Kuma dukkan asbabu da wayansu abubuwa da aka ce na kariya yana yi, amma dai ya san mutuwa na Allah ne. Allah shi ya kawo shi, shi zai ɗauke shi. Ya samu natsuwa, ba zai kuma ɗauka daga kansa akan kowa ya ce ya fi kowa ba. A'a, shi na Allah ne. Hasali ma gani yake kowa ya fi shi. Yana yadda da matsayin da ba nasa saboda samun dumaninansa. Sai makami na uku na ƙarshe shine al-ihsan, wanda yake zo cikin wannan hadisin. Shi ma bayan an faɗe shi, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shehu ya ce shi ma yana da maqamat guda uku. Makaminsa na farko muraqaba, mushahada, sai ma'arifa. Muraqaba shine tsakaninka da Allah ya zamo kamar mai sa zare da allura. Yadda mai sa zare a kafan allura yake kallon kafan alluran nan kar ya kauce, haka kasan Allah yana kallon ka. Duk abin da za ka yi, duk inda za ka je, duk abin da za ka faɗa, duk mu'amalarka. Saboda haka in kana wannan matsayin ba za ka ma iya saba wa Allah. Masu wannan matsayin sai kusantan iyalansu ma sai an sa hijabi. Ma'ana ba wai maganar ma a saba wa Allah ba, a halal din ma ba kowanne suke sakewa da shi. Sai mushahada, abin da Allah ya faɗa wanda ake ce shine gaibin da aka yi imani da ɗin nan, matsayin ka ya kai kaman kana ganin sa. An ce akwai wuta ga ta nan, a ai ko wutan ka za ku ta gani, ka san wuta wuta ne balle wutan Allah. Sai ga abin da wani ya gani ya ɗauke ido a kai, kai in ka gani idon ka yana kai kana ganin ikon Allah. Ashe da aka ce kaza ɗin nan fa ga ta nan, kaza ɗin nan kaza ne, ga ta nan kana gani, matsayin mushahada. Sai ma'arifa, wannan shi ko dole sai da jagora. Sanin Allah, ka zamo an samu wanda zai kama hannunka, wanda zai nuna maka abubuwan da za ka zubar da su ka kama Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Ka kama zikirin Allah, ka yanku ka barin komai ka koma ga Allah. Shine mai alar yake faɗi, fa iza ataita ila salati fafarriq nafsaka fafarriq baka min ad-dunya wa ma fiha washtaghil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhihi. In ka zo sallah ka wofinta zuciyarka, ka cire komai a ciki, duk abin da yake duniya da duniyar da abin da ke cikin dukkan cire ta a zuciyarka. To in ba jagora ya za ka iya haka? Masallacin da kake sallan a cikin ayar duniya yake. Kai.
Ho. Jama'a mu yi haƙuri, network gunsa zai dawo yanzu yanzu nan insha Allahu.
Kai ne kake bautan Allah. Kamar yanzu abin da mai Qurtubi, Imam Yahya al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafin sa Urjuzatul Qurtubi, an ta'rifa rabba min al-marbubi. Ka gane bambancin Allah Ubangiji da kuma shauran bayin Allah, komai ba Allah ba ne. Shine ashe ala kulli shay'in ma khala Allah batil. Duk abin da ba Allah ba to za ga abin yanzu nan zai kare, zai lalace. Allah shine tabbas, Allah shine wanda yake wato yayi komai. To wannan ne ake isowa mutane sai su ce cewa ai ana cewa wai komai ya zama Allah. A'a, yaushe kuma za a ce komai ya zama Allah? Ai in ka ce kai ma ka zama Allah, ka akwai ka kenan akwai Allah, wal iyazu billah. A'a, ka gane kai babu ne, kai ba komai ba ne, halittan Allah ne. Wata ran kuwa a zo za a tarar kafin shekara kaza nan babu kai, in an shekara kaza nan gaba babu kai, me za a tarar? Allah shi ne tabbas. Wannan shi ne abin da mutane ba su sani ba. Za ga suna ta sakewa baki, suna ta maganganu. Wayansu ma wayanda suke zagin sahabbai yanzu ɗin nan, na ji lokacin da suka iso kan wannan layin da ba su sani ba, suna ta surutu, suna ta farfaganda. Jama'a gari aka ce ana ta kona gidajen mutane a Kano, ana rusa gidajen mutane, ana ce sun yi kaza, sun yi kaza. Yau gashi sai Allah ya fidda abin a jikinsu, a gindinsu, waɗanda suke cewa ana wannan su aka ji su suna yi. Ashe kenan ka san Allah ba azzalumi ba ne. Saboda haka Sarki Zaki, abin da kuke yi kada ku daina na wayar da kan mutane da yin hirarraki da malamai, kowa har irin waɗancan masu suka, ku jawo su su faɗi ƙarerayensu, ku kira malamai na kirki su zo su warware. Allah kuma ya taimake mu.
Amin, amin, amin. To shehu, yanzu mun fita kan waliyai, mun zo kan sahabbai. To shehu, ya matsayin wanda ke ganin cewa yana kare sahabi, shi kaga wani ya zo Ya yi wa'azi ko kuma yana ya zo ya wa'azi, shi ce ai Sayyidina Abubakar kaza ne, Sayyidina Umar kaza ne, Sayyidina Usman kaza ne. To shi kuma shi yana ganin kamar a shi zo ce masa ubanka ma kaza ne, shi ga bai masa zafi ba. Shi yana tunanin, okay, me zan yi masa ya masa zafi? Shi ya zage Sayyidina Ali. In ya zage Sayyidina Ali domin ya yi ma wancan zafi, shi ce ai to ai Sayyidina Ali ma abin da ka faɗi kake cewa Sayyidina Umar, Sayyidina, to ai Sayyidina Ali shi ma yayi kaza, shi ma yayi kaza. To ya matsayin su bin duka gaba ɗaya?
Wato wannan in ka fahimci magana ta ta farko, duk aiki ɗaya suke yi.
Na'am.
Da wanda zai ware wa'annan sahabbai ya zaga wannan, kuma saboda wannan ya zagi wannan ya zagi wannan, duk buƙatar
Oh my God, network.
Zai zagi Sayyidina Abubakar. Haka wanda zai zagi Sayyidina Ali dan ya kare Sayyidina Abubakar. Wato ma'ana shi ma Sayyidina Abubakar ba zai yadda a zagi Sayyidina Ali ba, domin dukkan su riga ɗaya ta ba su daraja, shine rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wanda ya samu wato daraja ta sahabbantaka, da wanda ya samu darajar sahabi kuma ya ƙara da Ahlul Baiti, dukkan su martabar su manzon Allah ne, darajar su manzon Allah ne, kimar su manzon Allah ne. Abin da ya ba su kariya shine manzon Allah. A ce kenan ka ware wani a cikin su don ka zagi wani, wato wanne neman rauna na don ka yaki ɗaya. Ai wanda ya zagi wannan ɗin, ka bi shi a hankali, daga baya zai zo ya zagi wancan ɗin da yake kare. Ba ɗazun da muke faɗi cewa zagin waliyai ya kawo zagin sahabban ba? Ai ana yayyage ƙarfin bishiyar ne dama don a iso inda ake so a cutar da ita, shine manzon Allah. Dan haka maganin abin, dukkan sahabban manzon Allah adilai ne gaba ɗaya, ko Shi'a ba su yarda ba. Dukkan abin da ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sahabbai adilai ne gaba ɗaya, ko wayannan masu zagin Sayyidina Ali ba su yarda ba. Mu a wurin mu dukkan sahabban manzon Allah babu guda ɗaya na zagi, babu guda ɗaya na yarwa, babu guda ɗaya na suka, babu guda ɗaya wanda za mu waiga ma mu ce yayi kaza mu gona. A'a, abin da muke kai al-iffatu amma shajara baina sahab, kame baki akan abin da ya gudana duk tsakanin su. Shan yana mana wani misali wanda yana kama zuciyar mutane, ya kama hankali. Ya ce kai ne ka zamo kana da wato girma, ka kai baligi, mai yiwa ma har an maka gida naka. Kana daga gidanka kana zuwa gidanku kana gaida iyayenka. Rannan da ka zo gidan sai ka samu gidan ya rinta, mai gida da uwar gidan, wato mahaifinka da mahaifiyarka kenan, saɓani irin na yau da gobe ya shiga tsakani. Tana ce masa sai dai ka kashe ni, sai ka kashe ni, tun ina karama kake zalunta ta, har yanzu ga shi na tsoro baka bar ni ba. Shi kuma yana cewa kin kasa hankali, ga ki da ƴaƴa, ga ki da jikoki, ba ki da zani na faɗuwa, yana tana wannan yana wannan, sai ga ka shigo. Da ka shigo ka fara, baba Allah ke haƙuri, a'a baban kan nan ka baka, a'a ki haƙuri, ka lallaba ta kana rarashin ta, ka maida ta daki. Ka zo wurin babanka, baba ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, mu za mu yi wannan kuma na faɗa. Shi ma ya ce to ba komai, ba komai, Allah ya maka albarka. Ka sasanta gidan. Da ka fito kuma in ka zo wurin abokanka sai ka ce yau gidanmu don ba don ni ba, ba don kai ba ne. Za ka faɗi me ya faru? Ai ba ruwanka.
Sosai.
Abin da ya faru tsakanin su can sunan su ne, amma kai babu ruwanka. To haka ake so mu tsakaninmu da sahabbai. In sun yi wani abu ma junan su su ya shafa, sun yi ya wuce. In mun zo in ma an rubuta cikin karatu, karanta ka wuce, kar ka ji haushin ko guda ɗaya, kar ka ji zafin ko guda ɗaya, domin me? Dukkan su iyayenka ne. Me ya ba su daraja? Dukkan su sahabbai ne na manzon Allah. Kuma ko yanzu ba gida gida ɗaya ne, yayyan ku ne, yayyan kwa da ƙani, ku kuna ƴaƴa, sai kuka zo ka samu suna cacan baki tsakanin su, zaka taya babanka ko zaka taya babanka zagin ɗan uwansa? Akwai wanda zaka sa baki a ciki? A iya ka dai ka ce baba Allah mun tuba, baba kai kai laifin ba, baba mun tuba, baba ai haƙuri, baba mun a duk da zaka yi kenan in kai dan kirki ne. Da mai laifin da wanda aka yi laifin duk sai su zo suna sa maka albarka. Wane yaron kirki ne a shi, wane yaron na ɗauka ubansa zai goyi baya, a na ɗauka ƙani na zai goyi baya. Sai ya zamo yana ba mu haƙuri ne duka, ya san mu iyayensa. To wannan sahabbai ba sa ta junansu. In sun yi magana da kai baka gane ba, to kai ne baka gane ba, amma junansu dukkansu adilai ne.
Kuma abin da ake faɗa, wai na ji wani yana cewa ai ayan ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ai akan sahabi ne ya sauka, kuma sahabin ne Allah ya kira fa.
Eh, haka ne. Wani ya faɗa akan wannan shafi. Oh Allah.
Ya samu lamban suna badari ko ya samu lamban suna shahidi in an kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ba da labari, ya ce waɗansu mutane biyu sun zo za su shiga aljanna, Allah ya gansu ya yi dariya, ɗayansu shi ya kashe ɗaya, amma gashi dukkansu za su shiga aljanna kuma a matsayi iri ɗaya na shahidai. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya mana bayani. Ya ce wannan na farko yana kafiri, ya shigo tawagan kafirai, ya zo ya yaƙi musulmai, sai ya kashe wannan musulmi, ya yi shahada. Ba daɗe ba shi wannan da ya kisa shi ma sai ya musulunta, ya shiga cikin tawagan musulmai, ya je wani yaƙi da kafirai, sai aka kashe shi, shi ma sai ya yi shahada. Sai ga su a lahira za su shiga aljanna a martaba ɗaya ta shahidai, amma ɗaya shi ya kashe.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saƙon kenan ba in ana maganar sahabbai da aka shiru akan abin da aka gani wai an rubuta, wai an ce, wai sun yi wai ba daidai ba, to na ga shiru ne. Al'iffatu amma shajara bainas sahaba, wannan akan haka muke, sarki zaki.
To, a shehi, akan sahabbai guda-guda muke ciki har yanzu.
Na'am.
Shin wanda yake zagin sahabi, duk kowane sahabi a cikinsu wanda ya taba zagin sahabi ko yake zagin sahabi bai tuba ba, a matsayinka na musulmai ya dace ka bi shi sallah, ya dace ka ci yankansa, ya dace ka yi mu'amala da shi?
Ai wannan ba ma sahabbai ba, annabi ya ba da doka akan zagin musulmi kawai ordinary. Zagin musulmi ordinary, annabi ya ce fasikanci ne. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ingantaccen hadisi ne cewa zagin musulmi ma fasikanci ne, kaga kenan sahabi ya zama balle. Don haka cewa a ciyan kansa ko a bi shi sallah, ka san dai in za ka ciyan kansa ko za ka bi shi sallah, fasiki kake bi, yankan fasiki kake ci. Don haka in ka ga sallan da za ka yi a bayan fasiki ga wanda ba fasiki ba, ka yi sallah bayan wanda ba fasiki ba, ya fi kai sallah a bayan fasiki. Saboda zagin musulmi ma fasikanci ne, in ji manzon Allah. Balle kafirta shi. In koyi mutum ya kafirta musulmi, balle ya kai ga kafirta sahabi. A'udhu billahi. Wannan ka ai shi ma in yayi sallan aikin banza yake yi, balle wanda ya bi shi. Mutumin da ya kafirta musulmi ma ordinary, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha aduhu. To balle kuma kafirta sahabi? In ka kafirta sahabi kan mutumin da ya kafirta sahabi ai shi kansa sai ya tuba ya dawo da'irar musulunci. Saboda haka barin bin fasiki ma sallah, gashi nan an faɗa a cikin Ishmawi ma, wanda yake fasikun bijari hakin makruhi ne bin sa sallah. Bin fasiki, fasikun bijari hakin makruhi ne a bin shi sallah, sai dai in an rasa. Kuma gaskiya musulunci bai rasa mutanen kirki ba. Don haka mai yin zagin sahabi dai kawai ya daina, ya bari ya tuba, saboda asara da bala'i da yake fuskantarsa da kuma musiba da yake jawowa cikin al'ummarsa. Kowa shaida ne yanzu irin yadda musiba ta baibaye mu ta ko ta ina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki, kuma muna yaba wa hukumomi da malamai da suka tashi wurin yaƙan wannan da'awa ta zagin sahabbai. Hakika kowane musulmi wajibinsa ne ya tashi ya kare janibin manzon Allah, wallahi ta duk inda zai iya, kuma fa kuma ya gane wannan aiki ba yanzu aka fara shi ba. Yahudu ba yau suka fara shigowa tsarin neman rubuta musulunci ba. In kana karatu za ga tarihin Abdullahi ibn Saba. Tun zamanin da abin da ya jawo ma aka farraka musulmin, aka sa wa'annan su yaƙi da wannan ɗin saboda neman rusa musulunci. Yau ba Yahude zai iya zuwa ya ce ya musulunta, ya karanci karatun addini, ya iya, ya kware, sai ya kawo muku wasu tarihi da wasu shubuhat da wasu hadisai da wasu ayoyi, ya gwara kan jahilai, ya sa su tashi da faɗa da junansu. Wanda kuma ba abin da ake nufi kenan ba. Fassara wannan akwai fassarar mutanen kirki, akwai fassarar mustashirkin waɗanda aikinsu kenan don su haɗa musulmi faɗa su samu rauna na ƙarfinsu. Dama Allah yana gaya mana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kar a rinka jayayya da juna.
Kar a riƙa kafirta juna, kar a riƙa kyaman juna. In an yi haka za a lalata ƙarfin musulmi ne, sai a mai da mu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Duk lokacin da aka tashi karya mu, kowa cikin sauƙi, dama an sa mun yaƙi junan mu. Saboda haka duk wanda aka ga yana kan wannan harka ta kafirta musulmi ko ta raina sahabbai ko ta zagin waliyai, balle ya iso kan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi kar a saurare shi. Kar a saurare shi ma a ji me ya faɗa, balle a kai ga samun wata la'ana da Allah zai fesa wa waɗanda suke irin waɗannan magana. Hakika musiba ce babba zagin sahabbai, kuma wanda yake yi bai kamata a goyi bayansa ba, bai kamata a ma nuna masa abin da yake yi daidai ne ba. Kai masallacin da yake ma, in ka san a masallacin ana zagin sahabbai, ka kaurace wa masallacin, ka ga masallacin musulmi. Ba zan iya ba da hukuncin cewa sallah bayansa ba ta yi ba ko kuwa ta yi, a'a, annabi dai sallallahu alaihi wa sallama ya hana ka bi mutumin da kake wato ganin fasikancinsa a fili ka bi shi sallah. A'a, an hana, makaruhi ne wannan. In dai ka san fasiki ne, rabu da shi, ka bi mutumin kirki. Alhamdulillah, kuma mutanen kirkin ba su kare. Muna da mutanen kirki da yawan gaske waɗanda suke son manzon Allah, suna kaɗaita Allah, suna kuma faɗin gaskiya duk inda take. To ka bi su sallah. Balle ma yawanci irin waɗannan masu zagin sahabbai za ka ga ba abin da suka iya na Qur'ani. Ba su iya Qur'ani ba wallahi. Za ka ga mutum ya ja Qur'ani, Qur'anin na jansa, ya kawo wani abin da babu shi ma cikin Alqur'ani, ya ce wai shi yana karanta Alqur'ani. Irin wayannan masu zagin sahabban, in ya buɗi baki zai karanta Qur'ani, sai ka ji kaman Qur'anin ya ƙara. Babu, saboda haka kuma annabi ya ce mai jan mutane sallah wanda ya fi su sanin Alqur'ani. Ya ummun nasa afdaluhum wa aqra'uhum likitabillahi ta'ala. Wanda zai yi limancin mutane ya zama shine mafifici, ya fi su falala. In ana maganar dan wane ne, to ubansa ya fi uban wancan da ake magana. In ana maganar ilimi ne, iliminsa ya fi na wancan. In ana maganar Alqur'ani ne, sanin Qur'aninsa ya fi na wancan. To wannan shine za a sa shi ya yi limanci. Ya ummun nasa afdaluhum wa aqra'uhum likitabillahi ta'ala. Amma mutumin da yake kama Qur'ani yana ja, Qur'ani yana ja, kuma yana zagin sahabbai, kaga in ka bar shi ka bi wanda yake ba shi ba, ya fi maka natsuwa, kai ma ya fi maka alheri. Wallahu a'lam.
Masha Allah. To Shek, zance kuma na ƙarshe akan sahabbai, she mu je kan gagara misalau gaba ɗaya, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zancen mu na ƙarshe akan sahabbai. Shehi, me ke kawo zagin sahabbai? Wani ƙarni aka fara zagin sahabbai? Sa'an nan kuma wani buri masu zagin sahabbai suke son su cimma, wani irin buri suke son su cimma wa ga zagin sahabban?
Wato zagin sahabbai an fara shi ne ba tun yanzu ba. An daɗe da farawa tun zamanin ƙarnin farko, ƙurunin fadila ɗin nan, lokacin da Sayyidina Abubakar ya yi khalifanci, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo ya biyo bayansa, Sayyidina Usmanu, tun zamanin aka fara cece kuce. Ya ishe ka ishara da yan tawaye ne suka tsallaka gidan Sayyidina Usmanu suka yanka shi. Wayannan din su ma wa'yansu ƴaƴan sahabbai ne ma. Ya ishe ka ishara zamanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa'yansu sahabbai ne suka ware suka yaƙi sahabbai junansu. Har aka samu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wane yana cikin waɗanda aka zalunta, shi za a kashe shi cikin waɗanda aka zalunta. An lura ka kenan wannan ashe tun da farko aka fara, saboda musiba ce. To kuma ita ta zo ta yi ta yaɗuwa, amma me suke nema su iso kai? Yahudu ne suka shigo cikin lamarin, suna neman su kawo ƙarshen wannan aika na manzon Allah. Babban bukatan mai zagin sahabi shine ya iso kan manzon Allah. Idan ya bata maka annabi a wurinka, to bukatarsa shine ya rusa wannan addini. Domin dalili, yanzu wannan Alkur'ani da yake a da wayannan hadisan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ba mu same su kai tsaye wurin annabi ba, a'a, ta wurin waɗanda suka rayu da waɗanda suka rayu da su da suka rayu da sahabban ne suka ce mana sahabban sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ashe kenan bayan da za a yi ka samu wani abu na annabi in ba ta kan sahabban nan. To sai aka rushe maka darajarsu, sai aka riƙa yabon wasu ana kushe waɗansu, sai wayanda aka kushe a nan a nan a yabe su, wayanda aka yaba a nan a nan a kushe su. Kaga me ake nema? A lalata maka wannan sako. To don haka hadafin masu zagin sahabbai, hadafin masu sukan waliyai, hadafin masu raina musulmi shine su kai ga rusa addini. Iya hadafin kenan, kuma Allah ba zai ba su nasara. Wannan littafi na Allah, Allah ya ce shi ne mai kare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce shi ne mai kare shi, wallahu ya'simuka minan nas.
Sahabban manzon Allah, Allah ya ce shine mai kare su. Ya ayyuhan nabi wa hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ashe duk wanda ya taso daga baya ya zo ya ce shi kuma abin da zai yi kenan, ya raina malamai, ya kafirta waliyai, ya zagi sahabbai, ya ɓata janibin manzon Allah, ya makara. A illa iyaka waɗanda suke raye ne a lokacin su ma dai kowa ya tashi ya ba da nasa farilla. Mai kuɗi ya ba da kuɗin sa wurin isar da sakonnin da malamai za su faɗa, malamai su ba da nasu wurin faɗin abin da Allah ya faɗa, hukuma su ba da nasu wurin taka birki wa duk wanda barinsa yana irin wannan katobara a cikin mutane zai ɓata lamari. Wannan shine abubuwan da a cikin wani irin mummunan hali na cewa wai kowa ya yi abin da yake so, kowa ya zaɓi addinin da yake so, kowa ya aikata abin da yake so. To ai a wannan ɗin ma ba a yadda ka ɓata wa wani ba, ba a yadda ka ɓata mutuncin wani ba. To mu babu wanda muke so kamar manzon Allah, ba muke so a kare darajar kamar manzon Allah. To tunda mu ma za a ce an taɓa darajar mu ko an taɓa mutuncin mu, kaga mutum ya je kotu yana claiming damages. Ya je kotu ne saboda an ɓata masa suna, an ce masa kaza. Wani ma don zalunci zaka ga ya je kotun ba don ma wani abu ba, don ƙarya. Ya je ya claiming ƙarya don ya cuci wani mai rauni. Zai kai wani ƙara kotu, in ka ji abin da ya sa ya yi ƙara ma ka san kawai zalunci. To irin ya gamu da Allah lafiya. Allah ya sa a cikin mutane akwai ragowar na kirki waɗanda suke faɗin cewa irin wannan abu da ake yi bai dace ba, da yanzu musibar da ake ciki ta fi yawa. Domin taɓa janibin manzon Allah, kana ji ana ce shugaban wata ƙasa a Faransa ya yi, wata ƙasa Denmark ta yi, a'a wani ne shi ma ya yi kaza, an ya taɓa dara. To yau sai aka zo aka samu musulmi, musulmin ma wai malami, malamin ma wai a cikin daular musulunci, kuma sai ya ɗauko hadisan manzon Allah ya buɗe ya karanta ya ce cewa ga sahabi wane ba a ma yi shi ba, kuma wai sahabi ne ba, ba a yi shi ba, a'a da ya zo ma bai yadda ma, to sai ka yadda, wai sai ya yadda tukunna sahabin manzon Allah ya zama sahabi. Saboda haka kuskure ne jama'a babba wannan, wanda kowa ya kamata ya tashi, ba zagi, ba cin mutunci, ba walakanci, amma a faɗi iya gaskiya. A faɗi iya gaskiya cewa sahabban manzon Allah babu na yarwa, babu na suka, babu na zagi, kuma mai zagin so yake ya rusa addini. Tun mai zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so yake ya soki wannan sako. A kaɗan yanzu in an gama lalata hadisan annabi na za ga an dawo kan ayoyin Qur'ani ne kuma. A fara cewa Qur'anin ma bai cika ba, a fara cewa Qur'ani kaza aya kaza ai ta warware kaza. To wannan aikin mustashriqin ne, wato waɗanda suka koyi ilimin addini amma suna cikin Yahudawa da shauran kafirai masu neman ruguza musulunci, kuma Allah ba zai ba su nasara. Tun ba yau ba aka fara wannan aikin, tun ba yau ba. Haka ba sabon abu ba ne, amma bukatan su, muradin su, inda suke so su kai shine rusa addini, kuma wallahi ba za su yi nasara. Allahu a'lam.
To, amma shehi, ƙarshe kuma zance, shin masu taba iyayen manzon Allah ko iyalin manzon Allah, yau in an ce iyayen manzon Allah, shi ka ga an ce a ai ba wanda ya taba fitowa ya zagi iyayen manzon Allah ko ya ce kaza. To, kamar misali ka taba janibi na yar manzon Allah ko sahabban manzon Allah kai zuwa ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ne hakan ga da yawa sun ce wai ba a dokan hankalinka ka saka a cikin addinin musulunci ko menene, addinin musulunci baya aiki da aikinka hankalinka, saboda in dai addinin musulunci ya ce ya maka wani zance wai samina wa atana ne, eh haka. To amma mu zo ga hankalinmu a nan, ko da ke ba za mu yi aiki da shi ba, kamar ne haka gaskiya in ka zagi iyayena ka ce uwata mutu mushirka ce ko za ta shiga wuta da wasu ababa, a guna inda ka gaya min direct, to ba uwata ka zaga ba, ni ka zaga. To misali zance na annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cewa wai annabi ya ce iyalinsa na wuta, shin annabi ake fuskanta ko kuma wannan zantuttuka samina wa atana ne?
Wato wayannan maganganu dukkan su fassaran ake juyawa.
Okay.
Na faɗa maka cewa akwai malamai na kirki waɗanda waɗannan hadisan da in ma wasu ayoyi ne za ka karanta wurin su ba za ka ji irin wayannan kazaman maganganu.
Na'am.
Za a gaya maka abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan maganan, ka ji ta kuma lafiya lau. Amma in makiyi ne ya zo zai faɗa, sai ya juya ta ya faɗi abin da ransa ya ga dama, ya faɗi abin da zai musanta.
Haka abu ne a fili, zagin iyayen manzo Allah da gaske zagin annabi ne. Kuma in an yi wannan magana ba tun yanzu ba, misali abin da ake faɗi na zagin iyayen annabi wanda suka ce sun gani a cikin Muslim, ai malaman hadisi irin su Abdurrahman Abubakar Suyuti littafi guda yayi akai, a ta'zim wal minna fi anna abawai rasulillahi fil janna, girmamawa da baiwa da daraja da Allah ya yi wa iyayen manzon Allah yan aljanna, cewa aljanna su ya kuma kawo waɗannan shubuhatin da waɗansu suke ni ba suke amfani da shi, duk ya warware. Saboda haka kaga kenan ashe abin da su suke nufi daban, abin da mutanen kirki suke nufi daban. Ya rage wa mai sauraro, in kana son ka zama mutumin kirki, ka bi na mutanen kirki. In mutum yana shakkan kirkinsa, ya zama na bi na mutanen banza, sai ya zamo yana sukan iyayen manzon Allah. Amma iyayen manzon Allah kubutattu ne, yantattu ne, kuma yan aljanna. Mai neman ya ga haka ya karanta littattafan da malaman kirki suka yi akan kare martaban manzon Allah, zai ga irin waɗannan. Ya karanta wannan littafi na Imam Suyuti, at-ta'zim wal minna fi anna abawai rasulillahi bi janna, zai gani a ciki. Na'am.
To, a shehi, zance mu kuma na ƙarshe kafin mu buɗe layi na kira. Shehi, Zancen mu na ƙarshe shine banda kiyauma, abinda za ka samu a kiyauma, banda salati da Allah yake yi maka, me wani irin kyakkyawan abu za ka samu a gangan jikinka, a lamarinka gaba ɗaya, a gurin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da wurin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati?
Maraba.
Sa'annan kuma wai akwai wasu salatayya da wasu ke cewa wai shine kawai Annabi ya keɓance a yi masa, shi ne kai wa Annabi salati, kai wa salatul Ibrahimiyya, amma wasu salatayyan da kake za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar irin salatul fati da sauransu, wai wannan da wani ya ƙago ba Annabi ba, wai maimakon Allah ya baka lada, zunubi Allah zai baka, sannan kuma Allah ya azabta ka akan irin waɗannan salatuttuka da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba Annabi ya kawo ba. Shin ya hakikan wannan magana take?
To alhamdulillah, tambayar ka ta farko dai cewa menene mutum zai samu in yana yawan istighfari ko yana yawan salatin manzo Allah ko yana yawan la ilaha illallah, da kuma me zai ji a cikin sa wanda in yana wato kare janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ya riga ya faɗa tun da wuri. Lokacin da muke maganar menene kayan Tijjaniya a baya, mun faɗa cewa istighfari ga abin da Allah ya ce mutum in yana yi zai samu jin daɗin rayuwa. Wa nastaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Duk mutumin da yake aikata sabo kowane iri, zaka ga irin jaraban da Allah yake masa kowane iri. Zaka ga abubuwan da Allah yake kare bayansa, shi yana afkawa cikin irin waɗannan. Har za ka samu addu'o'in bayan Allah na gari gari suna afkawa a kansa na cewa Allah ya hutar da su sharrinsa. Yawan istighfari yana jawo mutum ya samu gafaran zunubi, yana jawo mutum ya samu wato yawan karuwan dukiya, karuwan haihuwa, karuwan amfanin gona, da zaman lafiyan ƙasa, da zaman lafiyan al'umma, da kowane irin abu na jin daɗi Allah zai kawo su. Salatu manzo Allah yana sa fuskar mutum ma yayi haske, lafiyarsa ta karu, ga kyakkyawan ƙarshe, ga kuma rayuwa cikin nasara da rinjaye akan makiya. In kana yawan salatu manzo Allah, kar ma aka ce wai Allah ya taimake ni akan makiyina. A'a, kai wa Annabi salatin ka gani. Duk sadda makiyin naka ya tashi tunkaran ka da kiyayyarsa, lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama zaka ci arzikinsa, zaka ga yanda Allah zai yi shi. Da yawa shehu na gaya mana a tafsiri wata aya: amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Da yazo fassara mana wannan ya ce ka zama na Allah kawai ka gani. Sadda za a je a cutar da kai, shirin da aka taso, wannan shirin Allah zai kau da shi, ya juyar da shi kan makiyin, ya zamo ya lalace, ya ɓaci, ya wace, saboda tanadin da Allah ya yi shine man yujibul mutarra idza da'ahu. So sannan la ilaha illallah, kowa bukatar sa shine husnul khatima. Bai yiwuwa baka saba la ilaha illallah baka zo mutuwa ka faɗa. Kuma la ilaha illallah in kana yi zaka ga ya gyara komai na ka. Duk abin ka Allah zai shiga ciki, Allah zai shi, Allah zai sa har bayan ka ya zama baka nan, amma iyalanka suna kan shirya. Kaga wannan wani arziki ya fi haka. Ashe yi riƙe wa'annan ayyuka na alheri riban mu ne a rayuwa. Kare janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi wani abu ne wanda zai kara baka kai.
Zai tuna maka annabin nan fa mai hali kaza, mai aiki kaza, mai kaza, wanda yayi kaza, wanda sai ya dawo maka da ƙari akan imanin da kai na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu kusa. Kuma wannan in kai sai ya ƙara maka kusancin Allah. Wannan nawa ne, in ji Allah, masoyin manzona ne. Kuma dama da soyayyan nan ake bin kowa, da soyayya aka fi duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin Allah ya samu, da soyayyan Allah ya samu. Allah ya fi son Annabi Muhammadu akan dukkan halitta. Saboda haka in Annabi yana son abu, shi ma sai ka ga sahabbai suna fifita wannan abin akan nan. Misali, yanzu ana tarihi cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya zo yanka albashi wa ƴaƴan sahabbai, ya yanka wa ɗansa Abdullahi albashi, ya yanka wa Sayyidina Usama ɗan Zaid ibn Harisa albashi, sai ya sa na Usamatu ya fi na Abdullahi ɗan Umar. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake ba da hikaya, ya ce ni ba yawan kuɗin ne ya dame ba, a ina son in sani shi Usamatu ne ya fi ni ko babansa Zaidu ne ya fi babana. Lokacin yana ganin ga babansa shine khalifa manzon Allah, Amirul Mu'minin, amma gashi shi dan sarki, dan Amirul Mu'minin, albashinsa bai kai na ɗan Usamatu ba. Sai Sayyidina Umar ya ce masa gaskiya ne, ba wai shi ne ya fi ka ba, babansa ya fi babanka ba, a'a, soyayyar da Annabi yake wa babansa ya fi wanda yake wa babanka, kuma soyayyar da Annabi yake masa ya fi wanda yake maka. Na fifita son manzon Allah ne a kanka, shi yasa na bashi albashin da na. Ka ji sahabban manzon Allah suna fifita wa Annabi ya fi so saboda martaban soyayya, saboda matsayin soyayya. Ashe kenan da son manzon Allah ake samun komi, da son manzon Allah ake bin komi. Duk wanda kaga yana ja, to ka tambaye shi, kana so ka zama cikin masoya Annabi ko cikin maƙiyansa? Ya zaɓi ɗaya. Mu dai muna son mu zama cikin masoya manzon Allah. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, kuma Allah ya sa mu ma mu zama cikin waɗanda Annabi yake so, wanda yake so din ma so na sosai, kamar yadda Allah muna so ya jarrabe mu da soyayyan Annabi. Allah ya ba mu soyayyan Annabi mara iyaka, ya zama komai namu mu bai manzon Allah, mu sallama masa, mu zamo shi muke karewa daren mu da ranar mu. Wallahu a'lam.
To, jama'a, za mu buɗe hanyar kira, kowa dai kira, don Allah kai kira a cikin ladabi da limana. Alright, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. To, bari mu aje kanmu doko sabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Sunanka, daga na ke kira?
Sunana Sa'adu Muhammad Tukur daga nan Najeriya, jihar Zamfara.
Masha Allah, Malam Tukur, kana tare da shehi na Shak a Alaramma Sanusi akan wannan layi.
To, Ubangiji Allah shi kara mashi lahiya da ƙarfin imani, kai ma Allah ya taimake ka da lahiya da ƙarfin imani.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Amin. Assalamu alaikum.
Ta wa alaikas salam, muna jinka.
Hello.
Muna jinka, bismillah.
Shi duk jawaboban da malam yayi, jawaboba ne waɗanda suke haka, kuma jawaboba ne na natsuwa, jawaboba ne na mutanen Allah.
Na'am.
Amma abin da annan akwai wasu abubuwa kwara biyu.
To, kwara biyu muna son mu ji.
Yawwa, abu da farko, Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu.
Na'am.
Da ya zo a nan Najeriya, nan jihar Kano, yakan yi wata magana cewa mu riƙe maulidi kuma mu riƙe ɗariƙa da gaske. Ya ce malaman nan da aka zage, ya ce to sai ta kai wata ran an taɓo Annabi idan mun ka riƙe ɗariƙa saku-saku.
In ji Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim.
Na'am.
Lokacin da ta'aziyyar Shehu Tijjani na 'yan mota. Ya ce wata ran Annabi aka hari.
Na'am.
Ya ce to a riƙi maulidi da gaske, kuma a riƙi zaman wazifa da gaske, kan nan a tashi a nemi ilimi. Har ma wani littafi da aka ce ma Tawsi'atul Ilmi wal Irfan lishuyukh wa Shubban. To kan haka nan ne ya horar da mutanen mu 'yan ɗariƙa akan neman ilimi. Kuma alhamdulillahi, a duk waɗancan lokacin na waɗancan magabatan da annan duk ba a samu irin waɗannan matsalolin ba.
Na'am.
Yanzu kuma magabatan da na rage muna kamar irin su Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, irin su Sharif Saleh Maiduguri radiyallahu anhu, duk sai ya zan kawai ba a magin karantar wasu.
Shekara wajen kusan fiye da 40 shehi na karatu yana tafsiri, ba a taɓa jin ya ja aya ba, ya ja ta da ta saba ma shari'a, ko ya ja hadisin manzon Allah da ya saba ma shari'a. Haka Sharif Saleh Maiduguri. To sai zam an bar karantarwa waɗannan shugabanni, sai a ga wanga da ya rawaito ragga yana riƙa tasbiha, shi kenan sai a bi shi ya zama malam. Eh, yanzu wannan yaron Abdul Jabbari da ya zo da lokacin da cikin yan ɗariƙa in ni gaya musu, ni ce musu ɗan kwangila ne, turo shi an kai kubabbi ne, sai kaga an wace an bani wuri. To ana nan ana yin sama, ana nan ana nan, sai ya faɗo wurin Shehu Tijjani, ana nan ya faɗa wurin Shehu Ibrahim, ana nan Buhari, Ibnu Hajar al-Asqalani, Anas dan Maliku, sai na Umar, sai na Abubakar, ana nan ya zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bai shi na sa ga sha'anin ɗariƙa aka ce mutum idan zai riƙe ɗariƙa Tijjaniya, to kai yayi wayan wani shehi, shehin nan da an ka ce ya zama masanin Allah, mai riko da sunan manzon Allah, mai riko da hanyar Allah, mai riko da zikirin Allah, wanda zai shiryar da kai, to ka riƙe shi, ka bar waiwayen ƙyalƙyalen zamani. To sai mutanen mu duk sun bar wannan. Alo, alo?
Na, muna jin ka, muna jin ka.
Na'am.
Yawa, to sai duk mutanen mu yan ɗariƙa sun bar wannan. Sai da mutum ya zo ko ya zo ya nuna shi masoyan annabi ne kai tsaye, a to sai a yaudari mutane, a zo ka ga mutum na ta swakaɗa abun da ba shi ba ne ba cikin harkar ɗariƙa. To sai wannan ɓace-ɓacen ya ta yawa, sai abubuwan sun ka zo, gashi muna kallo an zo har ga sahabban manzon Allah, muna kallo ana taɓa annabi sallallahu, wanda ba a taɓa shekarar daren kowa ya ɓace ba kamar irin wanga shekara. To jawabu wanda malam ka yi gaskiya haka suke, kuma Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mu, ya ƙara tabbatar da dugadugin mu kan wagga ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya, kuma ya ƙara tsaye da mu kan ɗariƙar Tijjaniya, kuma Allah ya kashe mu cikinta.
Amin ya rabbi.
Amin.
Allah ya kashe mu cikinta.
Amin.
Mu dai mun wata mun ga jini, duk magabatan mu gaba ɗaya nan jihar Zamfara da ma waɗansu waɗanda nake da tarihin su, ban taɓa ganin wani shehin ɗariƙa wanda bai gama lahiya ba. Kuma in ya mutu zaka ga bayan shi ta yi kyau.
Alhamdulillah.
To kowannen mu ya ishe mu, ko ba hadisi ba aya, wannan kawai ya ishe mu.
Masha Allah.
Balle ma akwai hadisi, akwai aya kan cewa mutum ya yi aiki na gari bayan su bai kyau, wannan haka.
Bare akwai hadisi, akwai aya.
Na'am.
To wannan shine magana ta in sanya wasu lokaci.
Allah ya saka.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya saka.
Alhamdulillah.
Malam Shek Malam Tukur. To, Malam sai
Wato ƙari a kai, Sarki Zaki, kafin ka buɗe wata waya.
To, bismillah.
Tambayar da kai da zuwa kai, akwai maganar salatoci. Da kace cewa wasu suna ganin cewa in ba salatul Ibrahimiyya aka yi ba, babu wani salati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ko yake cewa a yi ko ya inganta. To mai faɗin wannan jahili ne. Duk wanda ya faɗi wannan bai yi karatu ba. A yanzu a nan inda nake, in na waiga cikin wannan maktabar, za ka samu wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatoci a wannan tafsiri na Ibn Kasir kawai. A wannan tafsiri in ka karanta ayan inna Allah wa malaikatahu yusalluna nan, ya kawo riwayoyi ta fi guda 30, daga ciki har da mai sigan albati lima hulika wanda ya ruwaito daga Sayyidina Ali na salamatul kulli.
Na'am.
A nan kawai za ka samu, wanda kuma littattafai da yawa za su kawo maka salatocin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka inganta ana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati.
Na'am.
Saboda ka jahilci ne mutum ya ce maka ba wani salati sai salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya wace riwaya? Ai kala kala ne, sigoginta sun zo da yawa. Ya kamata mutane su je makaranta su riƙa sanin menene ma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, a amsa tambayoyin masu waya.
To amma ka maganan da Shek Malam Tukur yayi, ban sani ba kana da ta'aliki akan zancen da Shek Malam Tukur ya faɗa, sannan mu ba wa.
Gaskiya maganarsa ta kirki ce, maganganun alheri ya faɗa cewa babu wani daga cikin waɗannan magabata da muka sani wanda ya rayu wanda ya ƙare aka ce rayuwarsa ta zo ba ta yi kyau ba ko a'a bayansa ya ɓaci, babu. Duk wanda ya rayu akan hanyar kirki, Allah ya yi alkawarin zai masa kyakkyawan cikawa, don Qur'ani yana ce hal jaza'ul insani illa al-insan. Abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma abin da ya faɗa cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi cewa mu riƙe soyayyar manzo Allah wanda shi ake koyarwa a maulidin annabi. Mu riƙe wayannan azkarai da zikirorin da muke wanda suke kyautata wa mutum imani. In Su zo su kai harkar annabi. Kaga gashi yanzu an kai lokacin da duk wanda suke amsa irin wannan kuwa, wallahi za ka samu tsakanin su da Allah da nisa, ba sa zikirorin. Ko da sun ce suna wata ɗariƙa, za ga sun canza ta, sun ɗauki wani abu ne daban suke yi wanda yake ya kai su neman wani abu daban. Wallahu alam. Amma mu dai abin da muke kai gaskiya ne, kuma abin da ya faɗa malamin nan da ya sauka, Allah ya saka masa da alkhairi, gaskiya ya faɗa, alhamdulillah.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki.
Na'am, caller, sunanka, daga ina ke kira, caller?
Sunana Sale Mahmud, ina kiran ku daga jihar Bauchi, cikin garin Bauchi.
Masha Allah, to kana tare da babban shehi na Shak Alaramma Sanusi kan wannan layi.
Masha Allah, ina gaisuwa ga jinjina ga babban malaminmu Alaramma Sheikh Sunusi Fiya-Fiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Hakika Sarkin Zaki, ka cancanci jinjina da kuma a girmamawa saboda wannan ƙoƙari da kake yi na wurin wayar da kan mutane da tsamo su daga cikin halaka da nuna su musu hanya ta gaskiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
A tambaya da nake da shi ga Alaramma shine, shin daga cikin irin wayannan aƙidu na Shi'a da kuma waɗanda suka ɗauko wani usulubi suna fakewa da sufaye, suna kuma zagin sahabbai, wanda daga ƙarshe yakan kai su ga taɓa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu irin manhajoji ne suke amfani da shi? Bi ma'ana, sukan ɗauko wasu maganganu su fake su ce wannan daga littattafan sufaye ne suke sukan sahabbai, ko kuma suke faɗan wasu maganganu a game da sahabbai, wanda kuma bil hakika abin ya saba, sukan faɗa maganan daban, ma'anan maganan daban. Da fatan Alaramma zai tashi lafiya. Sarki Zaki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan magana da ka faɗa, na taɓa yin kasa da kai cewa 'yan Shi'a a fahimce su daban, 'yan ɗariƙa daban. Shi'a wata mazhaba ce wadda za ka iya yi mata adalci na cewa ta samo asali ga inda ta taho, ga inda take, har ma fikihunsu da littattafansu daban. To amma wani abu da suke da shi na taƙiyya, wato abin da suke nufi daban, abin da za su bayyana daban. Wannan shi yake bambanta mu nesa da su da kuma wasu abubuwa ban da wannan. Yanzu suna da wasu sunaye da suke amfani da shi, wanda wani malami ya taɓa karantar da mu, ya ce in ka ji sun ce Shehu Tijjani, akwai wani Tijjanin da suke nufi, ba Shehu Tijjani namu mai ɗariƙa Tijjaniya. In ka ji sun faɗi sunaye kaza, suna da waɗanda su sun san su. Na taɓa jin wani malami yana faɗi wannan. Amma mu abin da muke so mu ganar da mutane cewa shi a inda suka rabu da waɗanda suke jama'an Ahlus Sunna, a nan muka rabu da su. Tun farko inda suka rabu da Ahlus Sunna, cewa ba su yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba, ba su yadda da khalifancin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, tun daga nan muka rabu da su. Inda duk kaga mun haɗu da su, mun haɗu da su ne akan abin da su suka gani muna yi ko muka gani suna yi, wanda muka haɗu a kai, wanda ya nuna cewa za mu yi sallah biyar, mu yi azumi, mu yi duk abin da yake haɗa mu da su. Amma aƙidar mu da su ta wurin cewa a zaki sahabbai, wallahi ba ɗaya ba ne. Aƙidar mu da su cewa a raba sahabban ma, sahabbai daban, Ahlul Baiti daban, a'a, ba ma tare da su. Sahabbai suna kan matsayinsu, Ahlul Baiti suna kan matsayinsu. Ahlul Baiti abin girmamawa ne ko ba sahabbai ba ne, balle ma in sun zamo sahabbai. Saboda haka
Jama'a mu haƙuri, network din malam ne.
Shi a manufar daban, mu kuwa Tijjaniya manufan mu daban, kai sufaye ma gaba ɗayansu manufarsu daban akan abin da ya shafi Shi'a, saboda su wayansu abubuwa ne wanda suka taso akan maganar shugabanci, ya zo ya dawo yanzu maganar siyasa. Duk inda ka ji maganar Shi'a, suna da'awa ne yanzu akan maganar jagoranci, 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 kafa gwamnati, a'a, yaƙi da gwamnati. Wannan mu ba wannan ne ɗabi'an mu ba. Mu ɗabi'an mu aiki ne na gyaran zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Saboda haka yau in ka zamo batijjani, yau ɗin nan zikirorin ka za su faru. Yanzu in ka karɓi Tijjaniya, ko a wannan program da muke, ina da izinin mukaddamanci, wanda ya bugo waya ya ce yana son a bashi dariƙa, Allah zan gaya masa sharadi, in ya karɓa, daga yau zaka ga zikirorinsa sun karu. Da ba dole ba ne a kansa sai yayi wazifa, istighfari 30, salatu manzo Allah.
62, la ilaha illallah 100, sai ya zama dole sai ya yi. In yayi sallar asuba da a kansa ba dole ba ne sai ya istighfari 100, salatu manzo Allah 100, la ilaha illallah 100, sai ya zama in ya karɓa sai yayi. In yayi la'asar da kafin ya karɓa a kansa ba dole ba ne istighfari 100, salatu manzo Allah 100, la ilaha illallah 100, sai ga yanzu sai yayi. Amma shi fa in ka shiga babu wani abin da za a ce irin wannan na sharaɗin da za ka yi shi sannan ka zama ɗan shi'a. Ashe kenan kaga tsarin mu da su daban. Ba ka su 'yan shi'a 'yan shi'a ne, mu kuwa tijjanawa tijjanawa ne. In ka ji suna wata magana ta su ce, kar ka jingina mana, ba namu ba ne. In kana neman hujjojin su ka neme su akai. Amma ina jan hankalin ƴan uwanmu wayanda muke cikin da'irar Shehu Tijjani radiyallahu anhu da a yi nesa da raina sahabbai kowanne, a yi nesa da zagin sahabbai kowanne ne, kuma Ahlul Baiti a girmama su, a daraja su. Su kan ma fa sahabbai junansu da Ahlul Baiti har auratayya fa akwai. Yanzu a gidan Sayyidina Ali akwai mai suna Abubakar, a ƴaƴan Sayyidina Abubakar akwai mai suna Aliyu, a ƴaƴan Sayyidina Umaru akwai mai suna Aliyu. Kai ya kare Sayyidina Umaru ya auri ƴar Sayyidina Aliyu. Kaga junan su fa tare suke. Mutane ne na kirki da suka rayu rayuwa mai kyau, rayuwar da suka yarda da juna, amma wayansu sun zo daga baya ba su same su ba, ba su rayu da su ba, suna shiga cikin darajar su, suna faffatawa, su yabi wannan su soki wannan. Mu ba wanda muke zagi, ba wanda muke ki, kowa muna son sa, kowa muna girmama shi. Wallahu alam. Ina fata wannan tambaya ta dan uwana Malam Salihu daga nan Bauchi na amsa ta daidai, Allah ya sa mu dace. In ko an ji kuskure a ciki to daga ni ne, ina neman gafaran Allah. Wassalamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki, ina fatan alkhairi.
Muna amsa Malam Sani Tukur. To, muna jin ka da ƙasar Zaria, kana tare da babban shayi na Shak Alaramma Sanusi.
Bayan gaisuwa gare ka sarki zaki, tare da mika godiyan ɗaukar masallacinmu da aka yi, Allah ya saka da alkhairi.
Amu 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 amu, nagode.
Sannan yana gaida malam da jinjina da wannan babban ƙoƙari na wannan matsala da muke fama da shi, mafi shaharar matsalar mu kenan shine taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma martabar sabon manzon Allah. Allah ya saka malam sosai. Na kira ne don in yi godiya tare da gaishe da malam.
Masha Allah, masha Allah. To, muna
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, muna godiya. Sai dai almajiri ne fa, ɗalibin ilimi ne, ba wai malamin ba ne. Shi ma sarki zaki zan so ya gyara, ya daina cewa shi Sanusi ɗin nan. A'a, na dai haddace Qur'ani, an ce min alaran ba laifi ba, amma Sanusi a da mu ban kai shek din ba, almajiri ne.
Eh, Shek, a wurin wasu kenan, amma a gurin mu kuma daban ne, mu dole mu ma mu girmama. Yanzu ga ka kare muna wa'azi.
To Kyakkyawan zato ne da fata mai kyau, Allah ya taimake mu, Allah ya sa
Yanzu yanzu nan ka kare gaya mana wai in na kasa ya rena na sama, in muka yi wasa haka za mu rena waliyai, haka za mu zo to ba za mu so mu faɗa cikin wannan kwata ba. To. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, kola kuri na zuwa. Eh, kola ya kuri na zuwa. Kola bayan ka.
Kana magana da Buhari Adamu daga Bauchi State.
To, Malam Buhari Adamu daga Bauchi State. To, muna jin ka. Ko da ke background ka akwai kara.
Yawwa, ina gaida babban shehun mu Sheikh Alaramma. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara kusanci.
Amin. Amin.
Sarki zaki, ba abin da zan ce a karatun nan, duk abin da yake mun kaikayi an taɓa shi.
Wayo.
Na ji daɗi, Allah ya saka ma shehu da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci.
Amin, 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 amin ya
Allah ya ƙara ma shehu lafiya da nisan kwana.
Amin, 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 amin ya rabi. Amin.
Yawa, na ce sarki zaki, tambaya ɗaya ne kawai dan yi.
To, bismillah.
Na shehu na tambayar shine, zagin sahabbai yana kai mutum ga kafirci ko kuma mummunan alkaba'i ne, saboda abubuwan da wasu suke fakewa da su? Wasu suna taɓa janibin annabi amma ba su damu da taɓa janibin annabi ba, suna damuwa da masu taɓa sahabbai. Sun fi kamba shi, ba su kamba mu masu yawan taɓa annabi ba. Kuma duka wannan munanan ayyuka ne. To shi ne kawai tambaya na shi, Allah ya saka da alheri.
To, masha Allah, mun gode maka sosai.
To alhamdulillah, shi zagin musulmi gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi mai inganci, in ka ji karatun da muka faɗa tun daga farko, fasikanci sunansa. Sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, to balle kuma sahabi. Zagin sahabi fasikanci ne wanda yana kai ga mutum mummunan ƙarshe. In mutum bai tuba ba, ba mamaki sai ranar mutuwarsa ya zamo ya samu cikawa ba imani. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Amma zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada shi kafirci.
Kafirci ne kai, ba ma zagin annabi ba, da mutum zai dubi wani abu na annabi, ko da jakin da annabi yake hawa, ya ce kai jakin nan mummuna ne, sai ya kafirta saboda wannan. Domin ya zagi jakin ne ai don zagin annabi. Annabi ya nema ya zaga saboda wannan. To amma zagin sahabbai abin da ake faɗi a kai shine fasikanci ne mai girma, kuma in mutum bai tuba ba yana iya kai shi ga mutuwa ba imani. Saboda zagin waliyai ma tsarkakakkun bayin Allah fasiki ne, kuma za ka tarar da yana kawo masa cikawa ba imani, kamar yadda Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa, man sabbana in lam yatub mata kafir. Ba wai cewa da ka zagi waliyai ko ka zagi sahabbai zaka zama kafiri ba, a'a, zai kai ga ne yanzu nan ka je ka kai ga zagin annabi, kaga kana zagin annabi kuma kafircin ya farka. Don haka duk mai zagin sahabbai kafin ya mutu zaka tarar sai ya zagi annabi, yana zagin annabi ko kafiri zai mutu. Saboda haka zagin musulmi duka fasikanci ne, ya fi sharri in ya kai ga zagin sahabbai, amma baya sababta ya ce mutum ya zama kafiri sai ya zo mutuwa. In bai tuba ba, wannan zai iya sababta masa ya mutu ba imani. Allah kuma ya kiyaye mu. Cewa wayansu suna kambama magana akan zagin sahabbai, ba sa magana akan zagin annabi. Ai misalin sa so ake a hana kar ka iso kan zagin annabi. Ta haka ake tare ka a ce maka cewa a gidanku babban wanku shine uba, babban wanku ba kamansa, babban wanku ka, ana girmama maka ne don kar ka iso kan mai gidan. Saboda haka duk ran da ka ji ana hana zagin sahabbai ko hana zagin waliyai ko hana walakanta malamai, ana so ne kar ka iso inda ba zai zo ya zo maka danja, shine wurin manzon Allah. Domin da mutum fa ya raina manzon Allah, ya yi izgili wa manzon Allah, daga fa ya bar musulunci. Dan abin da Allah yake cewa, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Zagin manzo Allah ko istihza'i wa manzo Allah ko walakanta manzo Allah da kowane irin zuba, yanzu nan yana sa wanda yake musulunci ya zama ya fita. Amma zagin musulmi ko wane ne fasikanci ne, zagin sahabbai kuma ya fi muni. Ma'anansa ka zagi sahabbai ya fi muni akan ka zagi shauran musulmi, kuma shi ma zagin musulmi din fasikanci ne. Kuma duk mai yi ba zai gama lafiya ba. Mai zagin musulmi wanda bayi da aiki banda cutar da musulmi ordinary, wallahi za ka ba zai gama lafiya ba. A rayuwarsa za ka ga yayi ci gaba da karo da waɗansu abubuwan da za ka yi mamaki. A'a, me ya jawo masa? Wayannan ƙanana ƙananan da ya raina, wayannan abubuwa da yake tattakawa yana ganin ba komai, su suka ja masa. To ya kai ga zagin sahabbai kuma, to wannan fa lallai lallai ya tuba. In bai tuba ba, za ka ga ya kawo zagin manzo Allah. In ya zagi manzo Allah kuwa, totally ya rasa imani. Hakika masu zagin sahabbai su daina, masu zagin musulmi su daina, kai masu walakanta musulmi ma, annabi na cewa bi hasbi imri'in min sharri an yahqira akahu muslim. Mafi lalacewa, mafi yawa, mafi kaurin sharri a wurin mutum ya walakanta dan uwansa musulmi. Sarki Zaki, lokacin sallah yayi, ana gab da kiran sallah inda muke na sallar magariba.
To, ai mana addu'a. Ai mana addu'a, shehu, ai mana addu'a.
Allahu a'lam.
Ai mana addu'a mu tashi, shehu.
To Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya mana gafara. Na san akwai mutane da yawa da suka so su bugo waya su ƙara mana wani abu a cikin abin da muka yi, ko su tambaye mu, ko su yi mana gyara. To mai yiwa lokaci bai ba su ba, muna roƙon Allah ya tara mu da su a cikin wannan ayyuka na alkhairi. Akwai waɗanda mai yawa suka ji kurakuran mu suna so su bugo su ma su sa su nasu tsokaci, sun yi niyya, Allah ya gani su, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba mamaki kuma akwai waɗanda ransu ya ɓaci. Yanzu haka wani ransa ya ɓaci, ya yi ta bugawa yana son ya shigo shi ma ya faɗi bambatunsa, amma bai samu dama ba. To shi ma muna ba shi haƙuri, ya yi haƙuri, aiki ne na Allah muke yi, don ɓacin ransa ba zai sa mu daina ba. Allah ya sa dai abin da muka faɗa in ya ji ya zama masa amfani ya daina abin da yake yi, in kuma ya ƙi, Allah shaida ne, mun faɗi namu, mun faɗi, mun sauke haƙƙin da yake kanmu. Ran da Allah ya tashi kama masu irin wannan laifin, ba zai ce bai ji an gaya masa walakantar musulmi laifi ne, zagin waliyai laifi ne, zagin sahabbai laifi ne, kafirta manzo Allah kafirci ne, ba zai ce bai ji ba. A'a, ya ji, ya yi taurin kunne ne, don haka shi da Allah. Muna roƙon Allah ya mana gafara, ya tsare mu dukkan wayannan sharri. Kai Sarki Zaki, da wannan shafi naka na Rasulun Amin, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya karfafe bukatun ku duka, Allah ya biya. Allah ya sa alheri, ya taimaki musulunci a ƙasa da kuke na Amerika, Allah ya ƙara wa musulunci mabiya da waɗanda suke musulunci, Allah ya yawaita su, Allah ya yawaita su. Allah ya taimaki musulunci da musulmi a duk inda muke. Kuma mu ma nan abin da yake damun mu na matsalolin tsaro a Najeriya, Allah Ubangiji ya kawo sauƙin sa, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya shiri waɗanda suke wato masu yin ayyuka munana, Allah kuma ya taimaki shiryayyu su zauna akan daidai. Allah ya sa mu gama lafiya. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanansa, ya ta gaya mana abubuwa waɗanda za su yi ta bambance mana wato tsaki da tsakuwa, wanda za su yi ta jawo mana ci gaban rayuwa, wanda zai jawo alheri, mu ta samun madadi. Allah ya saka wa kowa da alheri. Ga jama'a da yawa a nan sun zauna an saurari wannan karatu da su muka yi, kowa da bukatunmu na alheri Allah ya biya mana. Duk wanda ya kalla ma a duniya da wanda ya ji da duk inda yake, Allah ya saka mana da alkhairi. Sai ku yafe mana kan kurakuran mu, daidai din mu kuma Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka.
Amin.
To jama'a, insha Allahu mun tashi wannan program na yau. In Allah su ya yarda, gobe muna tare, gobe ranar Laraba ko muna tare da Shak Malam Musa Asadu Sunnat insha Allah. To jama'a, na barku da Allah. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.